Wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 63 a yau 5 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan huɗu ga watan uku shekara ta 2026. Sunana Injiniya Abdullahi Adamu Musa, kuma wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye daga Al'ansar Studio da ke Sharaɗa Phase 1 Kano. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin bayan hutu da muka je na Ramadan. Mai tambaya ta farko bayan sallama yake cewa ya ji karatun wani malami wanda yake cewa duk wanda ya yi sallah a gaban liman to haƙiƙa ba shi da sallah matuƙar akwai guri a bayan limam. To ya ce shi dai ya sha yin sallah a gaban liman musamman ranar Juma'a. Idan ya zo ciki ya cika sai ya nemi waje inuwa haka sai ya zauna. Sannan ya ce akwai irin ƙananan masallatai na cikin unguwa wanda za ka ga cikin ba zai iya ɗaukar mutane gaba ɗaya ba, sai ka ga an yi shimfiɗa a gaban masallacin an yi sallah. Shi ne yake tambaya menene hukuncin sallolin da ya ɗau lokaci yana yi a gaban liman kenan.
To, alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barkamu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsoshin tambayoyinku wanda yake zuwa muku a dukkan mako-mako na ranar Talata. Na farko muna yi wa 'yan uwa fatan alkhairi da kuma muna musu barka da sallah, da fatan an yi azumi lafiya. Kamar nan ne muka yi ta addu'a Allah kai mu yi azumi lafiya, gashi alhamdulillah mun cika kwana 30 muna azumi, alhamdulillah, muna fatan Allah ya karɓa mana. Sannan muna fatan kuma masu azumin sita Shawwal sun fara, kuma da fatan Allah yana tare da mu kuma ya karɓa. Yau dai insha Allah ta'ala na san an yi nisa da wannan azumi tun da yau 5 ma ga Shawwal. Fatan mu Allah samu cikin masu azumtan wannan azumi da annabi ya kwaɗaitar ya ce a yi wannan azumi na sita Shawwal. Man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Wanda ya azumin Ramadan ya biyo da sita Shawwal, shida a cikin Shawwal, Allah zai ba shi ladan kaman ya yi zamanin sai na azumi. Allah ya karɓa mana, Allah ya samu dace. Kuma wanda bai fara azumin nan bai ya ƙoƙari ya fara, duk da dai na ga akwai zafin rana. Eh, akwai zafin rana sosai. Za a iya jinkirtawa a jira a ga ta ɗan yi sanyi kafin watan ya fita, insha Allah za ta yi sanyi. Jarumai kuma waɗanda suke a ba sa jin tsoron rana su yi azumin su huta, shi ya kuma su alheri. Allah sa albarka. Mai tambaya ta farko yana magana akan sallah ne gaban liman. Mun taɓa amsa irin wannan tambaya, da haka ba za mu tsawaita maganganu a kai ba. Za a iya komawa a baya a cikin fatawoyin mun yi magana. Ya ji wani malami yana faɗan cewa ba sallah gaban liman. Eh, haka ne, haka yake daga cikin maganganun malamai. Akwai wanda suka taɓa kan matuƙar akwai wuri a baya, mutum ya ƙi ya bi wannan wuri ya je sallah gaban liman, bai da sallah. Haka fatawar take. Kuma a gane cewa haramun ne yin sallah a gaban liman, haramun ne yin sallah gaban liman, bai halatta ba a yi sallah gaban liman. Kenan duk wanda yake yin sallah gaban liman ba tare da uzuri ba, sallarsa tana cikin haɗari. Kuma lallai a malamai sun tsoratar sun kuma tsawatar akan yin wannan sallah a gaban liman. Allahumma illa wanda ya yi shi akan kuskure. Yanzu kamar wannan mai tambaya a ga ai bai sani ba ne. Kullum a shari'a ku rinka gane wani abu guda: idan mutum ya yi ta aikata wani abu daga baya ji fatawa, to shikenan sai ya istighfari, sai ya tuba, sai ya gyara na gaba. Daman shine amfanin sauraron ilimi, amfanin sauraron karatu. Sai mutum ya gyara na gaba, sai ya kiyaye, kuma insha Allah ta'ala Allah zai masa afu illa man taba wa amana wa amila amalan salihan Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Dan haka da kai da abokananka da waɗanda suke sallah gaban liman, ku daina yin sallah a gaban liman. Idan da kun yi, to yanzu kun ji fatawa, kun ji ilimi. Kuma shine amfanin mutum ya rinka bibiyar malamai, ya rinka sauraron karatuttuka da wa'azzuka da sauran tambihi da malamai suke don ya samu ya rinka gyara addininsa. In ba haka mutum zai ɗebi shekaru a rayuwarsa yana yin shirme, yana aikata abin da yake ba na daidai ba. Da haka sai ka je ka tuba, ka yi istighfari da kai da yan uwanka. Ba wani maganan ƙaramin masallaci ko babban masallaci, kawai abin da ake so dai ya zama dai wuri akwai wuri a baya a yi sallah, in babu sai a yi a gaba. Wallahu ta'ala alam, Allah ganar da mu. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana neman ƙarin bayani, wai mai fahimtar ahalin sunna, shin ya halatta miji ya ɗauki ɗan matarsa ko ‘yarsa ya ba wa kishiyarta ba tare da ya nemi shawara ko amincewarta ba? Sannan ta ce don Allah malam ya ja hankali akan maza game da adalci a zamantakewar aure da iyalansu.
To alamu dai kamar suna nuna cewa ita wannan mata kamar wato kamar mijinta ya ɗauki ‘yarta ya ba wa kishiyarta ne ba tare da neman izininta ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Idan yana jin cewa yana da haƙƙi da iko akan wannan ɗiya, to lalle shi ita ma matar tana da iko kuma tana da haƙƙi akan wannan ɗiya. Irin wannan ɗabi'a da mutane suke yi na ainihin wato a kafa doka wacce take ta kama karya ba tare da tuntuɓan iyayen yara mata ba, ma'ana iyaye mata, wannan ba daidai ba ne. Kuma abu ne da gargajiya ce kawai wacce take ba ta shari'a ba, gargajiya ce wacce ba take ba ta shari'a ba. So gaskiya ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye. Abin da ya kamata mijinki ya yi shine ya nemi izininki, ya sanar da ke cewa lallai yana so zai ba da yarki ga abokiyar zamanki. Wataƙila ba ta haihuwa, wataƙila tana son 'ya'yan naki, a nemi izininki a sanar da ke. Wannan shine, in ya haka ya yi aikata daidai. Kuma idan bai nemi izini ba kika ce baki yadda ba, to ya kamata a zo kan kujera ta sulhu da tattaunawa, a ku tattauna ku fahimci juna gaskiya. Kuma gaskiya ne mata suna kukan mazajensu cewa suna musu rashin adalci, suna musu rashin adalci. Wanda rashin adalcin shine ke jawo rashin zaman lafiya, yake jawo fitina, yake jawo ainihin wato rikici a tsakanin ma'aurata, wanda kullum ƙoƙarin da muke a wannan shiri shine ya za mu kashe wannan wuta ta ainihin wannan ta lalacewar zamantakewa da auratayya a cikin gidajen masu aure. Da haka don Allah mazaje su rinka mutunta matansu, su rinka kimanta su, su rinka daraja su. Bayan da za a mutum ya zo ya ɗauki 'yar mutum, ka ɗauki 'yarta ka bayar da ita, ko a kishiyarta ko a mahaifiyarka ko a abokinka ko na makamancin wannan, ba tare da izinin ta ba, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ba za ta taɓa jin daɗi ba. Kuma wannan idan kana nufin kayi wannan saboda zumunci ne, to zai iya yiwuwa ka saka haushi da ƙiyayya da gaba tsakanin ita matarka da wanda aka ɗauki ‘yarta aka bawa ba tare da yardarta ba. Haka irin wannan ɗabi'a mutane suke yi, sai kawai sai mutum ya ɗauki ‘yarsa kuɗin ya bayar da ita bayarwa na aure ba tare da ya sanar da uwarta ba. An yi magana ce kai mata ne da Allah ya za kula da mata. Wannan ba addini ba ne, ba daidai ba ne. Ya kamata ku sani yan waye kuma mutane suna karatu suna tambayan malamai. Da za ka ɗauki 'yar mutum da ta yi naƙudarta, ta yi wahala a kanta, ta yi hidima a kanta, ta tsaya a kan tarbiyyarta, wataƙila ma ta ma fi ka tsayuwa a kan tarbiyyarta. Ai ita ta inganta rayuwarta har aka ganta ake sha'awarta. Ka zo ka ɗauke ta ka bayar da ita ba tare da ka tuntuɓe ta ba, ba za ka shawara da ita ba. Kawai sai dai a je wai baƙi sun yi sallama suna tafiya, sai dai a ji labari ai ya ba da ita. Wata ma wallahi abokiyar ta kira ta, a'a masha Allah, ashe kun ba da wance, ashe wance kan za a aurenta. Kamar yaya an ba da ita, ba ta da labari uwar. Wannan ba daidai ba ne. Don Allah mazaje su ji tsoron Allah, su gyara in wannan ɗabi'a. Wannan wulaƙanta mata ne da tozarta su da kuma ƙwace musu haƙƙinsu da Allah Ubangiji ya ba su. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana ɗauke da wata damuwa tun ba ta da wayo, yanzu ta mallaki hankalin kanta. Take cewa mahaifiyarta tana zama da yayyanta maza suna aibata mahaifinsu da maganganu wanda ta ce ita kanta ba za ta iya maimaitawa ba.
Subhanallah.
Ta ce mahaifinsu bai taɓa zaunar da su ya koya musu wannan ɗabi'a ba. Ta ce dukkanin abin duniya ba wanda baya musu in dai Allah ya hore masa. Ta ce ya kai mahaifiyarsu Maka ya kai sau 40. Amma har yau gani take baya ƙoƙari, kuma tana kwatance da wasu wanda rabin abin da yake yi ba a musu. Ta ce ba ta jin daɗin, ba ta sa baki a wannan cin zarafi da ake wa mahaifin a bayan idon shi. Shine ta ce don Allah ya za ta yi da rayuwarta. Ta ce gani take abin zai lalata mata zamantakewa da na al'umma. Shine take cewa ya za ta yi ta kasance, ya za ta yi ta kare wa mahaifinta mutunci. Ya za ta dinga yi?
To na farko dai Na farko dai yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ya kamata mu ja hankalin ainihin wato iyayen yara a cewa ba daidai ba ne a koya wa wato 'ya'ya tarbiyya na zagin iyayensu, kuma ba daidai ba ne a koya wa yara tarbiyya na ainihin wato tozarta mahaifansu. Yaya za a yi kina matar aure? Ya za a yi kina matar aure, ubansu da ya haife su ki zauna kina zagin ubansu a gabansu ko kina aibanta shi? Me ya miki haka? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi. Da haka mahaifiyarki abin da take yi ba daidai ba ne. A wannan zamani, a irin wannan rayuwa, a ce ana buga lissafi mutum ya kai matarsa ta yi ta hawa jirgi yana kai ta Saudiya har sau 40, a yayi ƙoƙari. Kuma a ce bai yi daidai ba ko kuma bai cika burin da ake so ba. Sannan kuma abin da yake mai ciwo, ana koya 'ya'yansa rashin kunya, ana koya 'ya'yansa rashin tarbiyya. Wannan dattijuwa abin da take ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma hajiya, idan halinki ne zagin mai gidanki a gaban 'ya'yansa, to ki daina. Iyaye mata ku kula, haram ne, cin amanar aure ne, tozarta aure ne, lalata tarbiyyar 'ya'ya ne. Ku zo a gaban wato 'ya'ya kuna zagin uba. In ke mijinki ne, su kuma ubansu ne. Kuna faɗin munanan halaye da ya shiga tsakaninku da iyayensu, kuna aibanta iyayensu a gabanku. Za a wayi gari yaro ba zai ga mutuncin ubansa ba, ya je ya tozarta ubansa ya shiga wuta. Ke ne sababin ƙona ɗanki. Dan duk ɗan da ya zagi ubansa ko ya wulaƙanta ubansa ko ya tozarta ubansa ko ya zagi ubansa ko baya ganin mutuncin ubansa, wallahi wannan ɗa ba zai gama lafiya ba. Ya kamata mu gaya muku gaskiya. Wannan ɗa bai zai yi albarka ba. Ya kamata mu gaya muku gaskiya. Duk ɗan da yake wulaƙanta mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wannan ɗa fa ba ɗan albarka ba ne. Kuma haka abin zai ta bin sa har zuri'arsa ta ƙare. Shi ma sai nasu 'ya'yan sun tozarta shi. Duk ɗan da yake cin mutuncin iyayensa, Allah ba zai bar shi haka ya rayuwa mai daɗi ba. Zai ga baƙin ciki, zai ga asara, zai ga ba daidai ba, kuma babu shi babu samun kwanciyar hankali da nutsuwa tunda ya tozartar da manyan mutane iyayensa. Da haka ba daidai ba ne uwa ta zama ita ce sababi da za ta sa 'ya'yanta su zama 'yan wuta. Ba daidai ba ne uwa ki zama ke ne dalilin da za ki sa kin ɓata sunan wato uban 'ya'yanki a gaban 'ya'yansa. Wannan kuskure ne kuma ba tarbiyya ce mai kyau ba. Da haka ki sanar da mahaifiyarki a hanyar da ta dace cikin hikima da girmamawa ta daina wannan ɗabi'a. Kuma ki ja kunnen 'yan uwanki su daina yadda ana zagin ubansu a gabansu, ana aibanta shi, alhali yana iya ƙoƙarinsa, kai ko baya yi ma, ƙaddara baya ƙoƙarin nasa. Uba ya fi ƙarfin a sa shi a zage shi gaban 'ya'yansa. Allah ya sauke malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan take cewa wai ya halatta idan miji zai yi wa mutum abu sai ya faɗa wa mahaifiyarsa, kuma daidai ta ce daidai da kayan miya idan ya siya sai ya karɓa, sai dai a wajen mamashi mijin za ta karɓa. Ta ce ko unguwa za ta je sai ta yarda sannan ta je. Ta ce suna rayuwa mai daɗi a gidan ta da ita da mijinta, ba a fi wata 2 ba ya dawo da ita, ya dawo da maman cikin gidan. Shine take tambaya ko me za ta yi bata isa ba, shine take neman shawara.
To, dangane da halaccin mutum ya rinka ba wa mahaifiyarsa labarin abin da yake a gidansa, halacci halal ne, babu haramci a ciki, idan dai ba zai kawo fitina ba a cikin zamantakewarsa na aurensa da iyalinsa. Kwaman ba da labari kayi kaza a gidanka, kayi kaza a gidanka, kana gaya mahaifiyarka, wannan ba laifi ba ne. Amma na faɗa idan ba zai iya jawo matsala da kuma kawo rikici tsakanin ita iyalinka da mahaifiyarka ba. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ba shari'a ba ne, ba haka musulunci ya ce ba, idan matarka za ta tafi unguwa sai ta nemi izinin mahaifiyarka. Ba inda aka faɗi wannan, kuma ba wanda ya kafa wannan doka. Ko baba, akwai wanda shi ma ake da wannan ɗabi'ar, wai idan matarsa za ta tafi unguwa wai sai ta je ta tsuguna gaban mahaifinsa, sai ta je ta nemi izinin mahaifinsa. Shi mahaifin shi yake ba da dama matar ɗansa ta tafi unguwa. Wannan ba shari'a ba ne, ba daidai ba ne. Kuma shi uban da ya yadda ya ɗauki wannan nauyi, ya ɗauki wannan mulki da wannan ragama, to ya ɗora wa kansa rigar da Allah bai ɗora masa ba. Don haka idan har mijinki ya liƙe ki a jikin mahaifiyarsa in za ki je unguwa sai da izininta, to wannan ba shari'a ba ne, ba daidai ba ne. Kuma idan aka saba mata ba a saba Allah ba. Amma dai a yi musu bayani su fahimta, wataƙila akwai jahilci ne, kuma wataƙila gani yake kamar girmama iyayen ne, amma dai a je makaranta. Akwai wata ɗabi'a malam da mutane suke wanda shi ma ya kamata a gyara. Wai sai mutum wai ya ce komai da komai a gidansa da yake wa iyalinsa, wai sai ya je ya tsuguna ya gaya mahaifiyarsa. Ni wallahi ba na ɓoye mahaifiyata komai a gidana. Ka kula, girma mahaifiyarka daban, riƙe girmanta da mutuncinta daban, zuwa kuma kana ba ta labari akan zamantakewarka ta aure da iyalinka shi kuma daban. In ba haka ba wallahi wata za ka wargaza gidanka kuma za ka hana gidanka samun zaman lafiya saboda ɗabi'a na mata da kuma kishi. Dan Allah ya kawo mu a waɗannan shekaru a wannan zamani, akwai iyaye matan da wallahi al'azimu suna kishi da matan 'ya'yansu, kuma za ta iya hana matarka zaman lafiya a gidan. Wani ƙyashi-ƙyashi yana zuwa, da wani hassada-hassada yana zuwa, musamman ma idan ya haɗu da ƙannenka mata ko yayyenka mata suka samu labari, sai su ta zuga mahaifiyarka ta hana ka aikata abin da yake wajibi ne akan ka shari'a. Kuma me ya jawo? Saboda baka kame bakinka. Ka siyo atamfa sai ka je ka gaya mamanka, sarƙa ka gani ka siya ka je ka gaya mamanka, ɗan takalmi mai kyau ka siyo matarka ka je ka gaya mamanka. Wa ya saka? Ba wanda ya saka wannan, kuma wannan ba biyayya ba ne. Baya cikin abin da shari'a ta ce a yi da sunan an bi uwa, baya ciki. Ba wani malamin da kuma zai gaya maka haka. Al'ada ce kawai kuka kawo kuka ƙaƙaba wa kanku, kuma take zamantowa matsala ce a gare ku. Ita kai mata hidimarta mahaifiyarka, ka kula da ita mahaifiyarka, ka taimaka mata mahaifiyarka, amma alaƙarka da iyalinka da matarka ko da 'ya'yanka ko na abu sauransu, wannan in baka gaya mata baka yi laifi ba. Sai dai neman shawara in akan babban abu ne, wani babban abu, na ce babban abu, wani abu mai muhimmanci. Amma hatta kayan miya kuma kayan miya tattasai da tumatir, sai ka je saboda baka da lokaci, ko in ce kana da wadataccen lokaci, ba daidai ba ne. Ya kamata mutane su gyara zamantakewarsu na gida don samu rayuwa mai daɗi. Allah ya mana kuwa nan malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba yake cewa akwai abin da yake damunsa, yana ganin babban matsala ce a gare shi, wai yana yawan shiga damuwa wasu abubuwa, wai idan ya ga wasu abubuwan da suke faruwa, wal iyazu billah, wai sai ya ji kamar ba Allah. Abin da ya faɗa kenan. So ya ce amma akwai wani lokaci wai da ko dariya yi sai ya yi istighfari saboda yana tsoron kada Allah ya kama shi da wani jin daɗi. Shine ya ce malam, kun san ire-iren mu masu wannan tunanin.
Kai. Lallai kam ire-iren ku.
Me za a ce game da su?
Ka ɗebo wa kanka aiki.
Eh, ire-iren su masu wannan tunanin. Me za a ce game da su?
Shi dai wannan bawan Allah mai wannan tambaya gaskiya bai da lafiya. Ba shi da lafiya. Iya da matsala, iya da larura. Duk wanda zai ji cewa a rayuwarsa yana wata mu'amala ji cewa kamar ba Allah, akwai damuwa. Sannan abu na biyu, dariya idan ya yi sai ya je ya zauna ya ta istighfari. Yana ganin dariyar nan da ya yi, wai Ya ji wani daɗi a rayuwarsa, Allah kada ya kama shi.
Wai ya ji daɗi Allah ya kama shi.
To waye hana ka ka ji daɗi? Waye hana ka ka ji daɗi? Jin daɗi na haram ne aka hana ka. To kaga wannan wato ya shiga wani ma'azak, ya faɗa wani lungu, ya shiga cikin wata sarƙa, wanda kuma gaskiya alamu yana nuna akwai shafan sheɗan ne a tattare da shi. Idan a Kano yake, ka kira shi ka ba shi lokaci ya zo mu zauna da shi ya faɗi abubuwan da yake damunsa don a ba shi shawara. Gaskiya na yana buƙatar maruƙiya ne, bai da lafiya, dan ba normal yake ba. Kuma kaga jin cewa ba Allah nan a wannan zaman fatawar a nan, to fa ba za a iya warware masa wannan matsalar ba. Gaskiya yana buƙatar ya samu wani malamin addini ya zauna da shi wanda yake menene ake cewa a ya ce yake ƙaryata existence na Ubangiji, yana ga ba Allah. Ya a wani lokacin ya zauna sai ji kamar ba Allah. A gana yana buƙatar a zauna da shi a mai bayani. So ka daɗa bibiyar tambayarsa, idan a Kano yake ka sa ya zo, idan ba a Kano yake ba ka haɗa mu da shi ta waya sai mu ga yadda za a taimaka masa. Amma bai da lafiya shine zancen kawai. Ni ban ma taɓa ji wannan fatawar wai a ce mutum daga dariya kawai in yayi sai ya je ya yi alwala kama istighfari saboda yana ganin cewa ya saba Allah, wai ya ji wani daɗi. Haba, wannan tsananin addini ya isa. Mu je malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa a America take zaune da mijinta, ta ce shekarunsa 41, ta ce amma sai ya ga dama yake yin azumi. Batun sallah kuma ba duka yake yi ba, kuma babu ruwan shi, hankalin shi baya tashi kwata-kwata. Ta ce aikin dare yake, 8 na safe yake dawowa gida, sai ya dawo yake yin sallah asuba. Idan an tambaye shi me yasa baya azumi sai ya ce makara yayi. Kuma ba ta ce ba fa ko ina yake ba, shine ta ce dan Allah malam ya mishi wa'azi da nasiha.
To, da wanda yake America, da wanda yake Ingila, da wanda yake Canada ko Najeriya ko Kamaru ko Chadi, dukkansu akwai dokar Allah a kansu su yi azumi su yi sallah, matuƙar mutum yana ansarin cewa he is a Muslim. Ki gaya wa mai gidanki idan ya amsa cewa ya yarda shi musulmi ne ba kafiri ba, to akwai azumi guda 30 ko 29 a kansa a duk shekara sau ɗaya. Ki gaya mai gidanki idan ya amsa cewa shi musulmi ne, wallahi ana bin sa salloli guda biyar kullum, five congregational prayers, dole sai ya yi su. Wannan ba compromise a shari'a, ba wani dalilin da za a hana shi ya yi sallar nan, Kuma dole akan lokaci.
Kuma akan lokaci.
Abin mamaki dan uwa malam, ka duba ya tafi yana bauta, yana aikin kamfani, yana aikin ma'aikata, ya je kwana yana aiki, amma ya zo ya dawo gida ba zai iya bautawa Allah ba, ba zai iya sallah ba.
Kwana.
Wallahi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma abun tausayi malam, shekararsa 40 ko shekararsa 40?
Shekarunsa ne 42.
Shekarunsa 40 da wani, kaga har yanzu yana sauran yarinta kaɗan. Ba yaro can ba dai, amma dai da sauran shekaru, watakila ya ƙara wata 20 ko 30 a nan gaban Allah ya yi masa taimako. To kaga yanzu ne yake daidai da ya bauta wa Allah. To amma an ci rashin sa'a, Musamman ɗan uwa injiniya, rayuwa a irin ƙasashen Turai. Rayuwa a irin ƙasashen Turai. Duk mutumin da yake rayuwa a ƙasashen Turai baya bibiyar malamai, yana jin wa'azi, baya following program na wa'azuka da karatuka, in yi wasa zai rasa imaninsa ba. Yanzu kaga ita wannan matar ai tana following ne, tana bibiya, don haka abin yake damunta. Yanzu haka ba mamaki wannan mutumin ka bincika ka ga bayi da wani program na addini da yake zama yake bi. To lallai ka gaya mata ta daɗa jansa a jiki, ta ci gaba da yi masa nasiha, ta tsoratar da shi Allah. Mijinki yana cikin haɗari, ba ƙaramin haɗari ba, ya zama baya sallah, azumi sai ya ga dama yake yi. To shi da yake aikin dare, ya za a ce ya makara? Mai aikin dare kan kaga ai yana farki aiki, kuma a sahur ɗin nan ai a cikin dare ake yin sa, ƙarshen dare ake. Kawai dai bai da niyyar yin azumi, Allah shirya da shi. Kuma wannan ɗabi'a ce mummuna mara kyau. Idan mutum ya mutu yana aikata wannan ɗabi'ar fa, alƙawari ne sai ya shiga wuta. Ƙwarai da gaske. Duk wanda ya mutu baya sallah ko baya kusa da kula da sallah, ko mutum ya kuskure ta kubuce masa ya faɗi ya mutu baya azumi, to abin da zai hana shi ya shiga wutar jahannama kan insha Allah sai dai mutuwa. Allah shirya da mu, kuma Allah ba shi ikon tuba, saboda abu ne wanda yake yana da hadari kuma bai da daɗi. Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ta tambaye shi kuɗi za ta je asibiti, sai ya tura mata. Ta ce wai daga baya sai tausayin shi ya kama ta, saboda ta ga alamar kamar bai da isassun kuɗi, sai ta maida masa kuɗin. Shi ne ya riƙe abin a ran shi, da ta yi magana sai ya ce wai ai shi da yake matsiyaci, wai ta maida shi matsiyaci. Ta ba shi haƙuri, ta ba shi haƙuri.
Haji ɗan adam ko?
Ta yi masa bayanin dalilin da ya sa ta yi hakan, amma duk lokacin da ta masa magana sai ya ce ai shi matsiyaci ne. Ta ce to shi ita ba ta jin daɗin wannan abin, don Allah malam ya ba da shawara kuma ko ya ba shi
Shawara, ita ta yi laifi. Tunda ta san ga yadda ke fanɗararre ne, a kauce yake ba, a seti yake ba, in dai a bisa yadda ta faɗa ne. Malam, ideally mutum ɗan adam ai yana son wanda ya tausaya masa, wanda ya ji kanka.
Jin ƙansa, ta ji ƙansa.
Matarka ta ce ka bata kuɗi, ta tausaya ma, ta ga kaman baka da kuɗi, ta dama da kuɗinka, kuma ka mai da abin habaici da gaba. Ai wannan abin ya canja ya fita daga yanayin ɗan adam lafiyayye mai lafiyayyen tunani ai. To ke da kin tunda kin san halinsa, me kai kika mai da mai kuɗi?
Sai ba ta sani ba, ba ta san hakan zai faru ba.
Ki ta kiransa kina gaya mai sunan babban mai kuɗi a ƙasar nan kurin shine kullum kin zo gaje ki ce ranka daɗewa ne, ki faɗi sunan wani babban mai kuɗi. In ya yi abu ki ce da gaske nake yi fa, so nake ka zama shi. Daga yau kuma ko taro kar ki sake rage mai. In ma ba mu ce ki masa ƙari ba, ki dobula masa ba, tun da shi ba matsiyaci ba ne ba. Ki yi haƙuri, an samu matsala, mijinki yana da riƙo, ki yi haƙuri. Ke ma soyayya da ƙauna da tausayin ta ja kike wani abun da daga baya zo ya zama miki mushkila. Allah ya kare mu, Allah ya yassare, Allah ya rufe asiri. Sannan kuma ki ci gaba da dai bashi haƙurin. Allah ya sa shi kuma ya gyara, ya gane, ya gane, ya gyara. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai yana cikin saduwa da ita sai alfajir ya keto, kamar an kira sallah kenan, shine take tambaya matsayin azumin su. Ta ce wai ba su wannan ba, ba su tashi ba sai da suka karasa.
Ba komai. A'a, ma'ana suna sane alfijir ɗin ya keto suka ci gaba, ko dai ba su sani ba suna cikin saduwan sai da suka tashi sai suka ga alfijir ya keto?
A'a, sun sani, suna cikin ne sai aka suka ya keto, kamar an kira sallah kenan. So kuma sai suka ci gaba suka karasa abin su, sannan suka tashi.
To gaskiya wannan ba su da azumi a matakin farko, kuma sun yi jima'i a cikin watan Ramadan, akwai kafara a kansu. Tunda fa suna sane kace ko?
Haka sai da tambaya na ce.
Kenan ganganci ne. To kin shiga uku, ki gaya mai gidanki shi ma ya shiga uku, duk kun shiga uku. Ba wani abin da zan faɗa sama da wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita mace ce wai mai son duniya. Ta yi abokai wanda su ne silar lalacewar addininta. Ya janyo har azumin ramuwa ba ta yi, Ba ta san ma adadin azumin da ake binta ba, kuma ga wasa da sallah. Shine ta ce yanzu abin yana damunta, ta yi nadama, amma ta ce wai ta san Allah baya yafe azumi ko sallah. Shine ta ce ta rasa yadda za ta yi, don Allah ya za ta yi ta rama su.
To daman dai farko dai abin da ake so a yi nadamar. Tunda kin yi nadamar, kin nuna damuwar, to wannan an ci nasara akan wannan. Wan nadamu alama fata, wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbihi fi ma baqiya alaihi min umrihi. Haka mai Allah ya faɗa wa shuruɗit taubati kenan, shuruɗan tuba. Mutum ya nadama akan abin da ya gabata, kuma kin yi nadama, kuma ya niyyar cewa bai zai komawa kan abin da ya aikata na laifi ba, kuma duka wannan kin aikata. Shikenan yake je ki ta tuba, ki ta istighfari, haka malamai suka ce, je ki nemi afuwa tunda baki ma san adadin me kika bari. Ta je ta tuba kawai, ta ta istighfari, ta ta neman afuwar Allah. Je ki ta tuba, ki ta tuba, ki ta tuba, ki ta istighfari, amma ki ci gaba da mu'amalar ki, kuma insha Allah Allah mai afuwa ne, zai miki afuwa insha Allah. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa tana tare da mijinta tsawon shekara ɗaya, amma ba ta jin daɗin tarayya aure da shi. Tun tana haƙuri har ta kai tana faɗa masa, amma bai canza ba. Wai shaiɗan ya kai garin jayarta, ta je ta kula wani a waje kusan watansa 7. So amma ta ce ita ma wai ta yi nadama.
Me watan su 7? Tana tarayya da wani?
Eh, tana mu'amala da shi.
Da wani mijin da ba nata ba?
Eh.
Kuma da aurenta?
Da aurenta.
Subhanallah.
Ta ce amma ta yi nadama, wai amma tana son shi, har ta kai wai in bata ji shi a rana ba tana shiga damuwa.
Wannan nadama ta tafi ta gaskiya ne?
A ai Tsohon labarin take bayarwa, amma yanzu gaskiya ta ce ba ta son alaƙa, tana cikin damuwa, tana cikin tashin hankali, yanzu ya za ta yi bai?
Anya ba ƙarya take ba? Eh, ta gama biyan buƙata, wata 7 ai ba wasa ba injiniya. Kusan shekara. Bukatar ta ta gama biya kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko matar aure ce? Ka duba sosai?
Na ga shekara ta 11 da mijin ma sannan ta je.
To Allah sauƙi.
Baya biya mata buƙata wai.
To amma a nan gurin, a nan tambayar ya kamata mu ɗauke ta gaba gaba.
Ta yi magana ta yi.
A baka me dalilin da ya sa ta yi wannan abun?
Ta ce mijinta ne ba shekara 11 ba kulawa, ba ta samun gamsuwa da shi, kuma ta masa magana tun tana haƙuri har ta zo ta masa magana.
Ok.
Amma baya baya satisfying.
Na gane kamar Ok, to babu satisfaction.
Eh.
Ma'ana ba ko bai da lafiya, ko kuma yana da rauni na ɗan adam namiji, ko kuma yana da dai wasu abubuwan, kuma ta riga ta sanar da shi. Allah ya sauƙi. To tana da uzuri, amma ba wai uzuri karɓaɓɓe da zai sa ta je ta aikata ɓarnarta ba. Dan da ta yi wannan abun, duk matar da take tare da mijinta baya gamsar da ita, tana jin she's not satisfied, ba ta da gamsuwa akan mu'amalar su, to kar ta je ta yi zina, ta kashe auren. Ta kashe auren shi ya fi ki kashe auren murus. Ki je ki zawarci, ki jira wani mijin da zai zo aure ki, zai fi miki sauƙi akan ki je kina tare da mijinki na aure kina alaƙa da wani mijin. Wannan cin amana ne, wannan ha'incin aure ne, wannan kuma yaudara ne. Kin aikata haramun, ki je ki tuba. Kin zama mazinaciya a adadin wata 7 kina gidan mijinki, kin ɗauko maniyin wani kin sa a gidansa. Kuma yanzu nan fa Allah ya kiyaye injiniya, ba mamaki an ɗauko ɗan wani an sa a gidan nan. Dan wata 7 ba wasa ba ne, ba mamaki an ɗauko ɗan wani an sa a gidan nan, sai wani abin da Allah ya kiyaye. Abu na biyu, mata ku rinka tambaya. Yanzu da lokacin da ke shiga cikin wannan yanayi, kin kira wani malamin addinin musulunci, kin ce ga halin da ke ciki, ya zaki yi? Da ya baki shawarar da yadda zaki, da ya biya baki way out, da ya baki hanya mafita. To amma baki ba, sai da kika je ki aikata barnar, yanzu kuma kika zo kika yi, kin ce kin yi nadama. Allah ya yafe miki, Allah ya yafe miki. Kuma kar ki gaya wa mijin naki, kar ki gaya masa, kar ki sanar da shi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so idan an yi mummunan abu a bayyana, a ɓoye kawai, kada a bayyana. Abu na gaba shine Kenan wannan wa'azi ne ga maza da jan kunne ga maza. Duk namijin da ya san yana da rauni kuma har matarsa ta kai gaba bata ji kunya ba ta kokanta masa, to fa aiki ya same shi, ya tashi maza ya miƙe. Ya rashin lafiya ne ya nemi magani. Idan da'if ne shi, mai rauni ne, to ya fa bata haƙuri gaskiya. Ya ga yadda zai iya ɗauke mata kewa, ya biya mata buƙatar ta. In ba haka ba, ya bata haƙuri, ya sauwaƙe mata ta auri wani namijin da ya fi shi lafiya. Dan kar a zo ana shuka 'ya'yan wasu a gidan wasu. Kada a zo ana ta zinace-zinace na matan aure. To kaga yanzu wannan ta sanar, ta kuma ja kunne, kuma ta gaya masa, kuma bai gyara ba. Akwai larurar da tana iya gyaruwa. Wataƙila bai da lafiya, ya nemi magani. Akwai waɗanda suke ciye-ciye suke kashe kansu. Namiji ne gashi a raye amma ya kashe kansa da zaƙi. Yana shan zaƙi kamar yaro ƙarami. Ba dole ka kashe kanka ba, ka kashe mazakutarka. Ko kuma ya zo yana shan maiƙo, shi ma yana kashe namiji. Duk ku tambayi likitoci, za su gaya muku, musamman likitocin da suke kula da magunguna na gargajiya na zamani da kula da lafiyar jikin ɗan adam. Za su gaya muku daina shan maiƙo, ku daina shan zaƙi, ku daina shan magi yana yawa a cikin abincinku. To duka waɗannan abubuwa ne da suke lalata ɗa namiji. To amma da yawa yau daga cikin mazaje gani suke burgewa ne mutum ya ta yi, yana tara tumbira, tara kitse, yana wannan abun, yana illata kansa a rayuwarsa, har ya zo affecting iyalinsa abin nan. Wannan ba daidai ba ne. Mutum ga yana ɗirkar mai, in an zuba mai ɗan wake mai ya kwanta, in an yi mai abinci mai sai ya kwanta, za ka yi biya haraji nan gaba. Duk wanda yake da wannan ɗabi'ar wallahi sai ya yi da na sani. Sannan kuma abu mai ciwo baya motsa jikin da zai ƙona ma. Ka sha zaƙi, baka motsa jikin da zaka ƙona zaƙin ya fita. Ka sha maiƙo, baka motsa jikin da zaka ƙona shi, baka shan maganin da zaka zubar da shi. Kana discharging ɗinsa waje. To taruwa yake hallaka ka. Ka ga mutum tim gashi a tsaye amma bai da lafiya. Ka zo ka jawo matarka bala'i, tana ɗauko maka 'ya'yan wasu tana samu a gida. Haka wannan mata ta je ta istighfari, ta je ta tuba, ta je ta koma ga Allah, ta je kuma ta nemi afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma fa na faɗa kar ta gaya mijin. Sannan kuma laifi ne ta yi, zina ne ta yi, bai kashe aurenta ba. Bai kashe aurenta ba. Sannan kuma ta daina alaƙa da wancan mijin da take alaƙa da shi, wallahu alam. Sauran maza kuma a yi ƙoƙari a kiyaye, a kula da hakkin mata, a inganta lafiya. Wannan larura ne kuma dole ne. Allah ya kyauta rayuwar mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita da mijinta sun yi shekara 6 bayan aurensu, ya nuna baya so ta samu ciki sai dai ta yi planning. Haka ta haƙura ta yi masa biyayya sai da ta yi wata 5 sannan ta samu ciki. To bayan ta haihu kuma ya bujiro da wani zancen wai ta ƙara yin wani planning ɗin, wai shi baya so. Ta yi ƙoƙarin nuna bana so, shine yake wulaƙanta ta, wai ba ta bin umarninsa saboda ya ga mahaifiyarta ta rasu, ya ce baya son ya haihu da ita ne, ba wai haihuwar ce baya so ba. Yanzu dai ta ce ya mata saki biyu, tana idda, sai ce ta tafi gidansa, ta ce ba za ta tafi ba, ai sai ta gama idda. To yanzu shine take tambayawa idan ya ce ya mai da ita ya halatta ta koma, saboda ya riga ya ce mata baya ƙaunarta. Ta ce kafin ya sake ta sai da ya dake ta saboda ta mata nasiha akan abin da yake. Sannan ta ce akwai 'yar yayarta da take riƙo, wai sai ya dinga kiranta a waya da daddare. Ita kuma tana tsoron kashe ɗan ya sa su aikata barna, shine da take neman
Ka ji ko? La ilaha illallah. Ka duba malam. Malam, ka duba irin rayuwar gidajen malam, rayuwar malam Bahaushe. Wannan abu mun ya isa. Allah sauƙi, Allah sauƙi. Allah sauƙi. Allah sauƙi. Na farko dai ai ta gama ba da amsa. Ba ke kaɗai ba. Ina gaya wa duk matan duniya gaba ɗaya. Duk macen da miji ya buɗe baki ce baya ƙaunarta, har ya iya buɗe baki ce baya ƙaunarki, to nan ba abokin zaman ki ba ne. Ai zance ya ƙare. Ba ka so na, shikenan. Haka duk namijin da mace ta buɗe baki ta ce bana ƙaunarka, bana son ka, ai an gama, zance ya ƙare. Ba ni da wata fatawar da zan ce miki ki ci gaba zama da shi in ba a yanayi na muguwar larura ba. Muguwar larura ba. Tunda baya ƙaunar ki fa, Ko kin koma gidansa, to ba za ki ga aikin ƙauna ba. Za ki ga tasku, za ki ga baƙin ciki, za ki ga ɓacin rai. Kuma wannan 'yar yayar taki da take gidanki da yake kiranta da daddare suna hira, akwai haɗari ko don wannan abin da yake yi, ko ki kashe auren nan, kar a je abin kunya, ko ki ɗauke yarinyar daga gidan gaba ɗaya. Ita yayar taki ta ɗauke, ai ba larura ba ne ta kawo miki yarta. A kori yarinyar daga gidan, a daina alaƙa da ita. Kuma wallahi injiniya, kar kai mamaki, a ƙasa irin wannan wallahi zai iya wulaƙanta ta, ya sallame ta, ya je auro yar yayar tasa. Ka yi haƙuri, kar ka yi mamaki wannan maganar cewa baya ƙaunarta. Wallahi ba mamaki, Allah kiyaye, sun gama shiryawa ne da wannan yarinyar da yake wayar dare da ita, ya kori wannan, kuma bayi da ta ido zai iya zuwa gurin iyayen wacce ce yana santa. Kuma iyayen wannan zamani marasa zuciya, marasa kishi, za su iya ɗaukan wannan diyar su ba shi aure ta. Haka dai wannan mata ta shiga cikin masifa. Ta koma baya ƙaunarta, ta koma ya je ci gaba da hira da yar yayarta, wataƙila ya lalata da ita in ba su aban bai da tsoron Allah.
Yana ma tsoron Allah, kana waya da ƴarka.
A ba malam. Bai yi ba. Da haka karki koma. Na baki fata wannan ne a bisa abin da kika faɗa. A bisa abin da na auno miki, dan abin da ake cewa Laraba wannan a ka'ida usuliya ana cewa irtikabu akhaffu zararain. Darar guda biyu, akwai darar na mutuwar auren ki zauna, akwai darar na in kin koma auren. Wannan dararain akhaf wanda yafi kowanne sauƙi a ciki shine ki kashe auren nan, karki yadda ki koma, ki zaman ki, Allah zai baki wani miji ya je nemi matar da yake a ƙaunarsa. Idan ma yar yayar ta ke gani yake so suka bashi, shikenan su je su aura, ki haƙuri. Ya fi miki sauƙi da wannan wulaƙancin. Allah ke na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai kishiyoyi ne gidansu daban, sai yanzu aka haɗe su. To kwata-kwata tunda aka haɗe sun ba zaman lafiya, kullum cikin tashin hankali. Shine take tambaya wai ya halatta ta nemi saki tunda yana da damar raba su amma bai raba su ba.
To, daman yanzu zamani ya zo da gaskiya haɗa mata, wato ba kowane namiji ya isa ya haɗa mata a zauna lafiya ba gaskiya. Na farko akwai horewar Ubangiji, ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai samun kyakkyawan tarbiyyar su matan. Idan dukan su matan wayayyu ne, sun samu tarbiyya da kulawa ta addini da tsoron Allah, za a samu zaman lafiya. Na uku, idan suna son mijin, ba sa son abin da zai ɓata wa mijin, to suna iya haɗuwa su haɗa kansu su haƙuri da kishin junansu saboda soyayyar da suke wa mijin. Abu na huɗu na ƙarshe, wataƙila idan aka samu kyakkyawan adalci daga mijin, to wannan yana zaunar da su lami lafiya. Amma magana ta gaskiya, duk wanda bai da garanti akan waɗannan abubuwan, kar yadda ya haɗa matansa idan dai yana da hali, yana da iko. Wanda yake da hali, wanda yake da dama, wanda yake da iko, yana da mata biyu, mata uku, ya raba gidajensu kawai. Kun ji abin da na ci, yana da hali, yana da iko, yana da dama, ya raba su kowa da gidanta. Allah ya sa albarka. Ya yi ta ƙoƙarin ya zai haɗa kan 'ya'yansa. Allah ya sa albarka. Ya yi haƙuri da cefane da biyan kuɗin gas dobul da kuma biyan kuɗin shayi da biredi dobul da dai wahalhalun duniya gaba ɗaya. Dan shi ma raba matan yana da matsaloli nasa ba na wasa ba. Aljihunka kam zai gaya maka, jikinka zai gaya maka tabbas. Su mata sun fi son haka, kuma magana ta gaskiya rayuwar yau da gobe ta tabbatar an fi samun zaman lafiya haka ɗin. In ban da fitinannun mata ba kaɗan, matan da ba su da tsoron Allah suna nesa, wata fa ɗaya tana Nijar, ɗaya tana Kaduna fa, amma bom ake aika wa juna, mizal tsakanin Isra'ila da Iran, ɗan bala'i. Ba zaman lafiya daga ƙasa da ƙasa da jiha da jiha, ba wai fa a gari guda ba, ba a ga maciji. To waɗannan mata fitinannun mata ya je aura, waɗanda suke da ƙarancin tarbiyya. To a nan gurin mijinki ya haɗa ku wuri guda, ko kuma kun kasa zaman lafiya, shawara ta gare ki ba maganar saki za ki kawo min ba a nan, Ki ce in baki shawara za ki zauna lafiya da kishiyarki. Ki yi haƙuri da ita, ta yi haƙuri da ke. Kuma mijinku mai rauni ne. Malam, duk lokacin da kaga mata suna faɗa a junansu, suna faɗa a junansu, to ko kar ka ƙara, kar ka rage. In Allah ya sa da akwai raunin namiji a ciki. Wataƙila baya iya tsawatarwa, baya iya gane mai laifi a cikinsu ya ladabtar da ita, ya ɗau doka a kanta. To da ki matsanta wa mai gidanki ya gano wace ce mara gaskiya a cikinku ya hukunta ta, ya fi sauƙi. Ba wai ke ki ɗauki mataki a hannunki ki kashe aurenki ba, kin wacce ta ci ki da yaƙi kenan. Kar ki bar gidanki, kina nan ki buɗe wa mai gidan wuta sosai, ki ce ya muku adalci, ya daina barin kuna faɗa, ya nemo mai laifi ko da ke ce ko hukunta ki. Amma bana baki shawara ki kashe aurenki, ki ci gaba da lallaba ki ga me zai yi. Mun baki shekara ɗaya a nan ki lallaba, bayan shekara ɗaya ki sake dawowa da tambaya in muna raye, ki ce malam mun yi shawarar da kai ko mun samu nasara, ko kuma ki ce ba a samu nasara ba, sai mu ƙara miki wata shawara insha Allah. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan daga Kamaru ya turo tambayar, ya ce al'adar garinsu, idan saurayi yana neman budurwa aka kusa auren, to idan aka ɗora mai nauye-nauye na al'adu haka, sai ya ɗauke ta, sai ya gudu da ita. Idan ya gudu da ita, to bayan kwana biyu ma za a iya ɗaura auren, za a iya cewa to an sauke mai waɗannan al'adun da aka ɗora mai nauye-nauye, kawai a zuwa ɗaura aure in 2 days time, bayan kwana biyu haka. To amma idan bai ɗauke ta ba, zai ta kashe kuɗi ne a yadda ya fi min bayani. Shine yake tambaya, to ya halaccin wannan abin da ake yi?
Bai halatta ba, haram ne ka ɗauki 'yar mutane da ba matarka ba ka gudu da ita, ka je da ita ina? Kuma in ya je ya tafi da ita, ni zai raina hankali ya mu wannan tambayar ma, ya gudu da ita ya tafi da ita ya kai ta ina, kuma ya je ya yi mai da ita? Injiniya, kai ma za ka kama na wannan tambaya?
A to ai al'ada ce al'adar su ce haka suke yi.
To ya kai ta ya gudu da ita, yanzu ni yanzu in ce masa
Wani ɓangare. Ko gidan kakar shi haka.
A baba na, a baba na, dan zamani, a baba na, ina kar ka kuskura, kar ka yadda ka ɗauki mutane. In an sa maka nauyi ya maka yawa, ka gudu kai kaɗai, ka falla ka gudu ka dawo Najeriya, za mu baka masauki. In kai wata ɗaya mu ma muka gaji da baka tuwo, sai mu kore ka, ka juya ka tafi. Ka gudu da ita ku tafi tare? A'a, ka gaya masa abin da zai yi.
Ɓoye ta yake ya ce.
A'a, ta je ta ɓoye kanta mana. Ita ta gudu ta tafi ta ɓuya ta ɓoye kanta, shi ma ya gudu, ko ba haka ba ne? Ta tafi Yawunde, ya tafi Duwala. Ba Kamaru suke ba?
A gabar suke.
Shi kenan, kowa ya kama gabansa shi kaɗai, tunda in kun gudun za a ƙyale ku a yi muku auren ku. To ita ta gudu can, kai ka gudu can, ku je kuna waya, amma ku haɗu ku tafi, ka je ka ɓoye ta, daga baya ka dawo musu da ita ka ce an ɗaura aure, an ɗaura aure. Wannan ba daidai ba ne, shakkiyanci ne kawai. Kuma ni sai na tambayi ma mutanen Kamar, gobe zan tambaye su in ji gaskiya ne wannan magana haka ne. Da yaushe za mu buɗe wannan ƙofar ta ɓarna? Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta mutumin da ba iya sauke hakkin aure wa matarsa ta gida ya ƙaro wata? Ta ce ba iya gamsar da ita, ta ce kuma tana kula da kanta, tana gyara kanta, tana komai, amma shi bai damu ba. Shine take tambaya, ya halatta ya je ya ƙaro wata?
Kalli hannuna.
To.
Me kenan?
Bai halatta ba.
Bai halatta ba. Ai ta gama tattara dukkan mawani'u, dalilan da za su hana ya ƙara auren ai. Baya sauke nauyin aure, ita ɗayan ma baya kula da ita. Abin da ya zama wajibi a kansa baya iya yi mata. To ya zai je ƙara aure? Ai aure bai kama shi ba. Dan halacci bai halatta ba. Allah kiyaye. Na'am.
Wannan take cewa tana so malam ya yi bayani akan yadda mata suke yin walima a musulunci, kuma malam ya sa ta addu'a.
Ita walima, abin da ake nufi da walima, kamar yadda Imam Shaukani ya kawo a cikin Nailul Awtar, ya yi babi na walima musamman ga ɗaliban ilimi su koma, shine duk wani abin farin ciki da jin daɗi idan ya samu mutum, ba laifi zai iya gayyatar mutane ɗaya, biyu, uku, ya dafa abinci iya gwargwadon sa, ba alfahari, ya gayyace su, ya ce su ci abinci don su nuna wa Allah godiya. Maza suna iya walima, mata ma suna iya yi su su a tsakaninsu. Walimar mata shine su haɗu su su, Kar su haɗa da maza da mata. A'a, mata mata, maza maza.
Ba DJ, ba mai hoto.
Yawwa, ba mai ɗaukan hoto, babu DJ, babu mai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye, babu. A ci abinci, a yi raha, a gaisa da juna, a yi fata alheri wa juna, shikenan, wannan ya halatta. Suna ne aka miki, wani saurayi ne aka ce an baki shi zai aure ki, takardar ta jami'a ce ta fito, aiki ne kika samu, duk wani abin alheri da aka yi wa mutum ya ji daɗi, wata riba ce mai ƙarfi kika samu a kasuwancinki, duka wannan babu laifi, za a iya yin walima a yi wa Allah ta'ala godiya. Kuma yadda na ce, mata suna iya yi, maza ma suna iya yi. Wallahu alam. Kuma walima sunna ne, kamar yadda Imam Shaukani ya faɗa a cikin Nailul Awtar, ya kama maganganun malamai da yawa akan walima da sharuɗan walima da dokokin walima. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene makomar wanda sun ji labarin ganin wata amma kuma su ƙi zuwa idi, su ƙi yin sallah kenan da mutane, ko su ƙi ƙin ɗaukan azumi da musulmai baki ɗaya? Me?
Usatu ne. In an ce usatu, ana nufin masu sabon Allah ne. Sun aikata sabon Allah kuma sun yi laifi, sai su je su tuba kuma kar su ci gaba da aikata haka. Na wannan fito na fito ne da shari'a. Na'am.
Wannan yake cewa ya ji wani malami ya ce wai idan mutum ya ci loma guda ta haram sai an yi kwana 40 ba a karɓi sallar shi ba. Shine yake tambaya, haka ne?
Abin da na sani a shari'a shine haramun ne cin haram. Haramun ne cin haram. Sannan kuma cin haram yana iya gadar da Allah ya mutum uquba, ya ƙi karɓar ibadarsa. Amma kwana 40 ne, kwana 20 ne, kwana 1 ne, ban sani ba gaskiya. Amma dai na san cewa Annabi ya ce kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta ginu da haram, wuta ce tafi dacewa ta ci wannan haramun ɗin. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi yaron shago ne, amma ba a ƙayyade nawa za a dinga biyan shi ba. Kawai sai dai idan yamma ta yi a ɗau abin da aka ga dama a bashi. To ya ce amma idan mai gidan nasa baya nan, so shi ma yana ɗauka wani abu daga cikin kuɗin. To amma ya taɓa jin wani malami ya ce wai in dai kuɗin da yake ɗauka ba za su taɓa jarin ba, ma'ana su raunatar da jarin, wai ba haramun ba ne. Shi ne yake tambaya, haka ne maganar?
Kai ma ai ka san ba haka ba ne, shi yasa ka daɗa tambayar. Da ka yadda haka ne, ai da baka sake tambayar ba. Kullum dai za ku yi fatawa dai ku rinka samun malaman addini wanda kuka san sun sani kuma suna da tsoron Allah kuma suna bincike, ku tambaye su. Musamman dai a wannan zamani. Yawwa, mutum ya daina zuwa yana jefa kansa cikin ainihin wato da na sani gaskiya. Na farko dai haram ne ka ɗauki dukiyar da ba taka ba. Duk wanda yake kasuwanci da wani ya ɗora shi amana akan dukiyarsa, haram ne ya ɗauki kuɗin sai tasarrufi da shi ba da yaddarsa ba, ba da saninsa ba, ba da amincewarsa ba. Kwabo ɗaya idan ka ɗauka, wallahi sai ka biya a kiyama. Allah ya mana afuwarsa ya Allah. Don haka idan an gama kasuwa kullum da yamma ana ɗaukan abin da za a ɗauka a baka, al'adar ku ce, kai ka yadda. Idan baka yadda ba sai ka ce mai gida, ni kullum idan an tashi 5,000 za ka ba. Saboda ai ka san kasuwar da ake yi kuma ka san abin da ake samu. Ka ya masa kawai kullum 5,000 zai baka. Ya yadda, bismillah, bai yadda ba, a je mai kayan suka fita. Shikenan, abu mai sauƙi. Yana zalunta ka kuma kana zuwa, kuma kai ma kana neman a baka ƙofar da zaka zalunta. Ya malami zai ce maka da sunan malami ya ce wai kai ta ɗiban kuɗin wani wai inda bai taɓa jari ba? To jarin yaushe zai girma? Ka ji malam? Ana ta cinye ribar, kaga ba a taɓa jari ba, to yaushe zai girma? Yaya wani zai baka wannan fatawar haka? Kana ɗaukan kuɗin wani, shi bai san aikin da kake ba, bai san me ake baka ba. Kuɗin ya ce ma ka je ka ta ɗauka wai in bai taɓa jari ba. A yanzu malam, idan mutum yana da miliyan 100, ka sa yaro yana juya maka miliyan 100, kai akwai specific kuɗi da ka ware masa. Kawai sai ka ce wai kullum ya ta ɗiba kawai in dai bai zai taɓa jarinsa miliyan 100 ba. Ai zai ja kuɗi da yawa, zai ja kuɗi da yawa na haram. Wannan fatawar ba daidai ba ne, kuskure ne.
Saboda haka wallahi ka daina cin kuɗin mai gidanka, kuma ba sa albarka. Duk yaron da yake a shagon kasuwa yake taɓa kuɗin mai gidansa ba nasa ba, wallahi yana cin haram, kuma kuɗin nan ba inda za su kai ka illa nadama da baƙin ciki da za su jawo maka. Kuma wallahi za ka zo wata rana ka kasa bacci da daddare, sai bayan ka gama cin kuɗin ka shekara 5, 6, 7, 20 an sallame ka ko kun rabu, bacci ya gagara. Wataƙila ka zama Ustaz a lokacin, kai ba abin ka koma ka mai da kuɗi ba, baka da shi. Ka je ka koma ka ce wa Alhaji gashi gashi, wataƙila ba za ka ma iya ganin sa ba ko ya mutu ko wani abu makamancin wannan. Ka shiga uku, bala'i ya taru ma. Ka fita kawai daga shagon. Za ka iya haƙuri da abin da yake baka karɓi, ka jira zuwa lokacin da Allah zai buɗe maka naka. Ba za ka iya ba, fita daga shagon ka nemi wata sana'a ka je kai. Allah ya kare mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta yi laifi ne tana tashin mijinta a zahar da la'asar yake haɗewa, shine take tashin shi tun da azumi ya kama. To shine yake ce mata wai jahila idan ta tashe shi.
Ma'ana tun da azumi ya kama haɗa sallah yake?
Eh.
Azhar da la'asar.
Azahar da la'asar.
Shi kuma wannan wata fatawa ne kuka bashi ko me?
Ina ga bacci yake yi kawai. Bacci yake yi kawai ta bacci. Ina ga ko ya je sallar dare ne yake dawowa ya bacci.
A'a, injiniya, a'a, a'a, in sallar dare ba a goman ƙarshe ake ba.
To.
In za ka ba mutum uzuri ma fa ka rinka bayarwa ba, suna kallon ka suna jin me kake faɗa.
To ban sani ba ko yawon dare yake zuwa.
Ba daidai ba ne. Kuskure ne mutum ya zama diman da'ima yana haɗa sallah. Baki laifi ba kin tashe shi.
Ko jahila yake
Ba komai, ki ce kin gode wa Allah da wannan jahilcin da zai sa ki sa mijinki kar ya shiga wuta. Baki laifi ba. Ki faɗakar da shi, baki laifi ba. Amma idan shi ya nuna shi mai ilimi ne, samu lambar wani malamin addini a kira, ki nemi izininsa a kira, ki haɗa shi da wani malamin addini, ki ce tunda kai malami ne, to malami ga malami, sai a yi fatawar, ki ji ilimin mai gidanki. Ba shi kenan ba, ai babu wani faɗa malam. Ƙwarai kuwa, mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya tashi sahur ana kiran sallar ƙarshe na daina sahur, amma yana da wani application na waya, shi ya ce ba mazaunin Najeriya ba ne. To a wayar saura minti 1 wai da 'yan sakanni. Sai ya zuba abinci ya fara ci saboda ya tashi da yunwa sosai. Sai da ya ƙara minti 4 sannan ya gama. To shine ke tambaya ya azumin shi yana nan?
Ba komai, azumin sa yana nan, ai yana da uzuri.
To Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan yake cewa yana da budurwa sai ya sai mata waya. Suna waya da ita amma iyayenta ba su sani ba. Shine yake tambaya, wani ya ce mai laifi ne, shine yake tambaya malam waya abin yake.
Hakan dai da ya gaya maka shine ya gaya maka gaskiya. Bai halatta ba, samari ku ji da kyau. Bai halatta ba saurayi ya je ya lale kuɗi ya sayi wa yarinya budurwa waya ba tare da izinin iyayenta ba. Dan wannan shiga hakkin tarbiyyar mutum ne. Wataƙila yana da ƙa'idarsa, yana da tsarinsa, baya ba wa ‘yarsa waya sai ta kai shekara kaza, ko baya ba wa ɗansa waya sai ya kai shekara kaza. Yaya za ka zo ka yi breaking, ka karya, ka keta alfarmar gidan mutum da tsarin tarbiyyarsa saboda kana son ‘yarsa ka ɗauki waya ka bata kana hira da ita da daddare? Wannan zalunci ne, haram kake aikata, kuma sai Allah ya kama ka. Kuma ku sani duk wanda ya shiga gidan wani fa ya keta alfarmar gidan wani, shi ma sai an keta nasa. Ku ji da kyau, waɗanda suke da wannan ɗabi'ar suna lalata 'yan mata, suna lalata tarbiyyar 'yan mata, suna shiga gidajen iyayen yara ba tare da izininsu ba, suna amfani da kuɗinsu da wayo na zamani suna lalata 'ya'yan mutane. Wallahi za ku amsa tambaya gaban Allah yawmul qiyamati. Kuma rayuwa sai ta nuna muku cewa kun yi kuskure. Da haka ku bi wa mutane 'ya'yansu a hankali. Idan za ka yi wa ɗan 'yar wani kyauta, nemi izininsa kurin, ko ka aika masa shi ka ce Alhaji ga wannan na ce ko za a ba wa yarinya, in an ga ya dace. In bai dace ba su ajiye waya, ko shi uban ya bare ta ya rinka amfani da ita. Aha, ba yarsa ka bawa ba, ko ba ka bari ka bawa yarsa lokacin riƙe wayar ta bai ya bare ta ya rinka iPhone 17 ne kuke cewa ko nawa ne?
Ciki ƙwarai. Eh, ƙwarai kuwa.
A ga sai ya bare ta ya ci gaba da sa. In ba haka ba kuma ka ce to in ba idan bai kamata ba a dawo min da wayata.
Shikenan.
Shikenan sai a dawo maka da kayanka.
Mm.
Ka yi kuskure, ka yi laifi, kuma lalle ne ka je ka gaya mata ta nemi izinin ubanta cewa ga waya an kawo mata, an yadda. Yanzu sha ta fa magana da yarinya ba sai da izini ba. Ba ma da waya ba, ka tsaye da ita a titi ma ka yi magana da ita ba sai da izinin iyayenta ba. To yaya wani zai zo ya sayi waya mai tsada ya ba wa yarinya ƙarama, ya rinka tashin ta ƙarfe 3n dare yana hana ta bacci yana hira da ita, ubanta yana kwance? Wannan zalunci ne wallahi. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Kuma cin mutunci ne da ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan Allah malam ya ja hankalin mai ɗakinsa akan hakkin aure. Yanzu haka wai daga zuwa biki Kano ta zo biki daga Nijar ne, ya ce ta zo ta zauna kuma iyayenta ba abin da suka ce, ya yi bakin ƙoƙarin shi ta ƙi dawowa. Da farkon auren nasu ya taɓa mata alƙawari zai kama mata gida a Kano, to amma dai bai samu ya kama ba. Shi ne yake so a ja hankalin iyayenta, ya ce tunda ba matsala suka samu ba, dan Allah a dawo masa da matarsa.
To ina zan same ta?
Ta yi zai tura masa an yi nasiha ne.
To Allah mai iko, wai iska na wahal da mai kayan kara ko?
Wallahi wallahi.
Gaskiya ne. Kaga wasu injiniya, wasu mazajen suna da haƙuri, suna da ƙoƙari. Kaga yana son matarsa, yanzu kaga matar ce take azabtar da shi.
Wallahi.
A cewa ya mata nasiha ko a ba shi shawara?
Uwar matar ce mostly ita ta hana, haka yake tunani.
Eh, to shine na ce cewa ya yi wa matar abu nan ko a ba shi shawara?
Duka. Duka biyun.
Eh?
Duka biyun a masa.
To bari mu fara ba da shawara, sannan kuma a bari mu yi mata nasiha, sannan zan ba da shawara da ƙarshe ka tunatar da ni.
To insha Allah.
Yawwa. Na farko, baiwar Allah, ki ji tsoron Allah. Ba ki da yancin da zaki baro gidanki na aure daga Nijar ki dawo Kano ki zauna.
Daga zuwa biki.
Daga zuwa biki, duk kwana ɗaya da kika ƙara ba da izinin mijinki ba, kina zaman haram ne, zaman wuta. Duk matar da ta fita ta bar gidan mijinta bi ghairi izni zawjiha wa bi ghairi rida zawjiha, ba tare da izinin mijinta ba, ba tare da yardar mijinta ba, kwanan da duk za ta ƙara to tana kwanan haram ne, kwanan wuta. Ki je ki ƙara wa kanki kwanaki da yawa ko ki kaɗan. Ki bi mijinki ki koma aure. Kuma duk iyayen arziki, iyayen kirki wanda muka sani na da da mutanen ƙwarai na yanzu, ba sa goyon bayan mace ta zo da sunan biki ko ta baro gidan miji ta zo ta rashe musu a gida, ba su kora ta tafi ba. Sai dai in zaluntar ta ake, ko an bata da yunwa, ko bata da lafiya, ko akwai wata larurar da ya buƙata dole sai ta zauna a gida. Wataƙila shi wannan wataƙila bai yi bayani ba, ko akwai wata larura ne da ta ajiye ta a gida. To kaga wannan na farko ta rena shi, ta rena dokar Allah, ta rena shari'ar Allah. To bai kamata yi mata da wasa ba. Duk matar da bata tsoron Allah, ba za ta bi Allah ba, ba za ta bi dokar Allah ba, to bai kamata miji ya ɗauke ta ya yi a hankali ba wajen ladabtar da ita. Ya kamata ya koya mata darasi, tunda ai Allah da ya halicce ce kama mata doka, ai bata bi ba. Don haka lalle ne ya kafa mata doka, ya ladabtar da ita akan wannan abin da ta yi. Kuma zan yi bayanin ladabin da zai mata. Ba itace zai sa ba, ba duka zai ba, ba komai ba. Amma yanzu ya kira ta ya ce ta dawo, ya yi wa iyayenta magana ya ce su dawo, ya kuma gaya musu cewa yana buƙata. Kai idan bai zai yiwu ba, ya bugo mota shi ya baro Nijar din ya taho ya ɗauki kayansa. Ba wai yana can yana buge hello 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 hajiya yaushe zaki dawo ba, sai dai su ganka anan. Daga Yamai ko daga Maradi ko daga Zandar ko daga ina ne, ka fito ka zo ka ɗauko matarka. Ka zo ƙofar gida ka ce wa babanta, Alhaji ba ni tahiya sai dai da iyalina. Kwarai ku kuma ba wanda zai goyi bayan uban yarinyar nan ko uwarta. Ai matarka ce. Amma in akwai uzuri sai su ma bayani. To abin da ya kamata ka yi kenan dan ka yanke musu hanzari. Abu na biyu malam, shawarar nake so na bayar shine kar ka ɓata kanka lokaci. Kafin ta dawo, ka gyara ɗakin da yake gefenta, ka gyara shi sosai, ka zabga mata kishiya. Shine shawarar da zan bayar ne. Ka zabga mata kishiya lafiyayya, kawai tana zuwa sai dai ta ga kanwarta tana gaishe ta. Hajiya ya aka yi? Lafiya ƙalau, yaya gida? Sannu da zuwa. Tana karɓan kayanta. Wannan fa wace ce? Ka ce ƙanwarki ce na kawo miki.
In za ta yi sama, ta je sama jannati, ta je ta dawo ta jira, ka ce ba komai, ki haƙuri, Annabi Muhammadu ne ya ce na ƙara aure. Dan Allah Alhaji, idan kana da hali, kana da iko, ba kai ba, duk mijin da matarsa take masa wulakanci irin wannan kuma yana da hali, kafin ta dawo kawai ya ga ta ƙara aure, ta ga ya ƙara aure. Ba fada, ba zagi, ba da ta zo ka ce, "Hajiya, wallahi na matsu ne, ke nake da ita, Allah ya halatta mun, na jira, na jira, na bi da wallahi matsuwa ne hajiya." Kawai ka mata kishiya. Na san mata ba sa son wannan fatawar, amma kuma ita ce shawarar zan bayar. Ka gaya mai jarraba. Eh, ƙwarai ku da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Masha Allah. Mai tambaya ta gaba take cewa wai mace za ta iya yin sallar dare lokacin Ramadan alhalin tana cikin jini?
Ba a sallah ana cikin jini. Sai dai ta zauna ta istighfari, ta zauna ta hailala, ta karatun Qur'ani. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai kafin su yi aure sun yi test ɗin genotype, amma dukansu AS ne, amma kuma duk da haka wai suka yadda aka ɗaura auren a haka. Shine take tambaya wai sun yi laifi?
Wani laifi? In sun ga za su iya jurewa wahalar.
Sun ma yi auren, shine take tambaya wai sun yi laifi?
Tunda za su iya jure wahalar. Dama abin da ya sa malamai suke cewa kar a yi, watakila gudun wahala. Ba za ku iya jure wahalar ba, ba za ku iya ɗaukar nauyin sikila ba, ba za ku iya jurewa zuwa asibiti ba, tunda kun ga kun ji kun gani, kun fifita soyayyar akan larurar za ku samu, shikenan. Kuma zai iya yiwuwa su haifi wanda ba sikila ɗin ba, zai iya yiwuwa. Zai iya yiwuwa kuma su haifi mai sikila ɗin, zai iya yiwuwa. Amma dai a shari'a ba za a ce sun aikata haramun ba, illa kawai a ce dai sun jefa kansu wahala. Kuma idan an zo irin wannan an ƙi a yi auren, iyaye suka hana su ma ba su yi laifi ba, saboda an samu wata larura da ta shiga tsakani. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita budurwa ce, ba ta da uwa, ba ta da uba, kuma ba ta da ƴan uwa manya wanda za su maye gurbin iyayenta. Ta ce a gurin mahaifiyarta ita ce babba, ƙannenta suna buƙatar kulawa, gashi kuma ita Allah ya jarrabce ta, ta rasa mafita. Yanzu haka ta ce zaman gidansu ya gagare ta, kuma ba ta da wanda za ta raɓa a danginta ta ji daɗi. Shine ta ce idan ta kama hayar ɗaki za a ce ta zama mai zaman kanta, ba za a duba dalilin da ya sa ta kama ɗakin ba. Ta rasa yadda za ta yi. Ta ce kullum addu'a take, tana faɗa wa Allah damuwarta, amma tsananin maimakon ya ragu wai ƙaruwa yake. Shine take neman shawarar malam.
To Allah ya sauke. To wannan dai gaskiya babban abin da take buƙata taimako. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da wasu ƴan uwa manya da za su kula da ita, kuma budurwa ce, ba ta da mijin aure. Maganar kama haya za a iya lalata mata rayuwarta, a lalata tarihinta. To kaga magana ta gaskiya nan kamata a taimaka mata. Eh, a taimaka mata. Muna sanar da mutane ƴan uwa wanda suke tare da mu, musamman mata, manyan mata da suke da manyan gidaje kuma suke da iko, suke da hali, da masu sana'o'i. Kun ji wannan baiwar Allah, duk wanda suke ganin za su iya taimaka mata, to za mu so haka. Sai a nemi lambar wayarta injiniya, a ji a wane gari take, mu sa a yi bincike a tabbatar da abin da ta faɗa haka ne. Sai mu tallata wa 'yan uwa idan akwai wata babbar mace da take da babban gida za ta kula da ita ko ɗan aiki ta rinƙa mata, a sa ta a islamiyya kafin a samo mata mijin aure, an taimake ta gaskiya. Amma wannan rayuwar tana cikin haɗari gaskiya. Eh, in akwai wani wanda yake da dama kuma, na fi son na ce mace, saboda mace za ta fi sa ido akan mace ‘yar uwarta, kuma za ta fi ba ta kulawa. Namiji kuma saboda gudun fitina. Eh, gudun fitina. Amma dai ba mu ƙi ba, duk wanda yake ganin yana da damar da zai iya tura ta ko gidan uwarsa ta rinƙa kula da ita, ko gidan wata matarsa idan babu wata fitina da za a ɗauke mata kewa, ko za a ɗauke ta aiki a wani guri da za a samu aminci da security, to za mu so haka. Amma duk wacce muka ba ta ita, to fa tana ƙarƙashin mu ne, tana ƙarƙashin kulawar mu, za mu sa ido, za mu rinƙa bibiyar Ana kyautata mata ko ba a kyautata mata, kuma ana faranta mata ko ba a faranta mata. Wannan inda wani zai ɗauke ta ko ta za ta ɗauke ta a bata kulawa, a sama mata miji, a mata aure, da an yi jihadi. Kuma magana ta gaskiya, in ana son sanar da ku, mu wannan shiri da muke yi, wallahi muna tafiya ne da taimaka mutane. Ni ban gamsu da mu ta karatu, mu ta karatu, a zo a kawo mana irin waɗannan matsaloli kuma mu kasa ya za mu warware ba. Gaskiya za mu iya gyarawa. To ya kamata mu rinka sa taimako a cikin wannan tafiya tamu da agaji a cikin wannan tafiya tamu, a zai yi kyau ƙwarai. Wannan yarinya ni dai ina tallatawa a taimaka mata. Haka duk wanda yake ya shirya zai taimaka mata, ko cikin matan da suke bin mu akwai wacce take ganin za ta taimaka mata, to a kira a waya. Mu kuma za mu yi bincike akan yarinyar, mu tabbatar da ingancinta da ingancin maganarta. Shikenan sai a nemi yan uwanta din na nesan, sai a sanar da su, sai a taimake ta. Da an ci nasara kuma Allah ya ba da lada. Da haka ita wannan yarinyar ka sa ta ci gaba da bibiyar mu, ka kira ta a waya ku yi magana, ka ji ya take, sannan ka ji a wani gari take.
Insha Allah.
Ta faɗi garin take?
Gaskiya ba ta faɗa ba a nan dai.
To ta sake turawa ta faɗi garin da take, sai mu ga in a can garin ne za a taimaka, amma a ɗauko ta za a yi. Amma dai sai an samu wadda za su kula da ita. Allah ya sa albarka, muna godiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutum ne inda ake cire masa zakar da kai, sai aka manta ba a cire masa ba saboda baya gari, shi kuma bai cire wa kansa ba saboda yana zaton za a cire masa. Shi ne ke tambaya wai ya zai yi idan zai fitar, kuɗi zai ba da ko dole sai abinci zai auna?
Abinci Abinci zai bayar.
Ya ji wani malami ya ce wai idan ba a cire zakar da kai ba, azuminsa ba zai isa ba har sai ya cire ya ba da.
A to yana da uzuri ai shi. Allah baya ɗora mutum nauyin da abin da bai zai iya ba. Ya cire abinci ko ya ba da kuɗi a sai abincin a bayar, ko yanzu zai iya yi, duk da dai lokaci ya ƙure, amma dai a yayi ƙoƙari ɗin yayi. Wallahu alam. Na'am.
Wannan take cewa don Allah malam ya taya ta da addu'a, mijinta ne ya rasu sai ta samu wani mijinta aura. To shi kuma ya zo ya ci mata dukiyarta. Yanzu ta ce har yanzu haka akwai babura Bajaj a hannun shi. To amma dai ta ce ta bar shi da Allah. To amma wai ya ce mata wai ba za ta sake yin aure ba. Ya mata wannan kurin.
To. Ka ci mutane.
Ita kuma Ita kuma ta ce mai da ta aure shi gwanda ta mutu a haka ba ta yi aure ba. Ta ce tana da rufin asiri, ba ta san ma iya abin da ta mallaka ba, gaskiya tana da kuɗi da yadda ta faɗa. Shine saboda tana da matsayi a gwamnati sosai a yadda ta faɗa. Shine take cewa malam da Allah ya tata da addu'a, kuma ya za ta yi? Ta ɗan tsorata da ina ga da
A'a, ba wani tsoro gare ki, la khawfun alayki hajiya.
Yawwa.
Ai ba ki da wani tsoro, ba ki da wata damuwa. Na farko dai ina miki addu'a Allah ji kan mijinki da ya mutu, Allah ya yafe masa. Na biyu kuma ina jajanta miki irin wannan aure da kika yi ba a ci sansara ba, tunda dai kun rabu, duk da ya gudu da wata dukiyarki babu komai, Allah ya mayar da alkhairi da dukiyar marayu da ya ci. Abu na uku, da a wasa cewa ba za ki aure ba bai isa ba, ƙarya yake kowa shi. Don wannan ko mulki ne na Allah, Allah ne kaɗai ya isa ya ce ba za a yi ba kuma ba za a yi ba. Amma ɗan adam boka matsafi ƙarya yake, zai gama tsafinsa zai mutu ai. Ko yanzu baki aure ba ai zai mutu, ko ba haka ba ne? Kuma abin nasa zai iya yi felin, tunda dai ba shine mai rabbul izzati ba, ba shi ke da rububiyya da uluhiyya ba, ai bai isa ba. Wannan magana ce ta jahilai, magana ce ta marasa hankali, magana ce ta marasa tauhidi. Mu kuma muna gaya miki a nan da ikon Allah za ki aure. Insha Allah ki kwantar da hankalinki kamar yadda ya ce ba za ki aure ba, mu kuma muna sanar da ke in Allah ya sa da za ki aure. Yau ga ma dalilin aure malam, Allah ma ya gama yadda ai. Alhamdulillah. Kina da rufin asiri. Jama'a ga dama ta samu. Hajiya fa ta ce bata ma san me ta mallaka ba. Hajiya ta ce bata ma san me ta mallaka ba. Sannan kuma ta ce babba ce a gwamnati. Wannan kaga ai kaya ne babba. Kaya ne mai matsayi kenan. A ina? Na farko dai akwai alamun ya miki sammu, ya miki sihiri.
So ta samu lokaci sai ta kira, sai a bata maganin karya sihiri da shawarwari da yadda za ta yi. In ta samu lokaci ta kira ka, sai ka mun magana, sai maka forwarding addu'o'i da kuma ya za ta yi wajen karya sihirin. Mun fara karya wannan sihirin da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, shawarar ya za ta yi da ta ce idan ta aminta abin da ta faɗa ɗin haka ne, mu kuma nan za mu sama mata mijin aure in Allah ya so da a guje kuwa. Dan yanzu na san muna gama karatun nan za ka samu wayoyi masu zuwa. Wallahi ku da gaske. In kina so ma za mu iya sama miki wadda ma zai zama miki kamar masinja, tunda ke babbar ma'aikaciya ce ta gwamnati. Warai kuwa, wallahi tallahi, ya tuka ta a mota ya kai ta mijinta ne, ya zo gida ya kula mata da dukiyarta da yaranta. Ana aure lami lafiya, baki da damuwa. Yawwa, in ma a ce wani babban ma'aikacin gwamnati zai wahala a samu, amma wallahi akwai wanda suke yan ƙanana wanda ba su kai ta ba za su aure ta a guje kuwa. A irin wannan aure na rufin asiri wa zai wasa da shi? Sosai kuwa hajiya, ba wata damuwa. Ai tun da kika rubuto tambayan nan, insha Allah matsalar ki ta warware da ikon Allah. Da shi muka dogara, shi muke neman taimako, kuma in Allah ya sa da aure kam kin ma yi shi hajiya. Tab, ballantana ma kin ce baki san me kika mallaka ba. A guje kuwa. Eh to jama'a dai ga dama na, amma duk wanda ya zo wallahi mun tace shi. Ƙwarai da gaske, kan wani ya tsallako mana katanga ya ce gashi nan, sai an caje ka sosai. Mata malam suna buƙatar taimako.
Gaskiya.
Yanzu wannan babbar mace ce, babbar ma'aikaciya a gwamnati, kaga a ofis ɗinta tana juya mutane ɗari kaza, ita ce uga kwata-kwata, amma kaga a janibin aure tana da rauni. Da haka wannan shine amfanin mata su rinka kulla alaka da malaman addini, suna faɗin matsalolinsu da laruransu. Yanzu a nan ɗin sai ga an warware mata damuwarta. Ta faɗa hannun wani azzalimi ya zalunce ta, ya kuma ce ga abin da ta tsorata. Ba wani magana tsoro a cikin wannan. Bi idinillahi za a yi addu'a kuma za a roƙa mata Allah. Insha Allah ni dai a jikina ina jin cewa matan nan za ta samu rufin asiri kuma za ta samu taimako insha Allah.
Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka.
Take cewa ta auri dan uwanta ne, to suka haifi yara biyu tare da shi, sai Allah ya masa rasuwa, sai ta sake wani auren. To wai duk ranar zagayowar sanda mijin nata ya rasu, ma'ana sanda ya rasu, tana ɗora hotonsa a status tare da kalamai na alhini da addu'a da hotonsu da suka ɗauka tare. Shi ne ake tambaya hakan da take ya halatta, alhali tana da aure amma tana ɗora hotunan tsohon mijin nata wanda ya rasu, har hotunan su dai da suka
Bai halatta ba. Bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. Kuma kin rena wa mijin naki wannan na biyu, ko bai kamata ya ƙyale ki ba. Soyayyar tsohon mijinki daban, yawwa, tsohon mijinki daban, son sa take daban, hakkin miji na yanzu kuma daban. Duk miji mai kishi da ya damu da me yake yi, ko da gawa ne ke ɗora hotonsa ba zai yadda ba. Ki daina yi, maza maza ki daina, ko da ya miki kara baya miki magana to ki daina yi, baya da kyau, haram ne. Na'am.
Allah saka. Wannan yake cewa aski yayi da azumi da rana, wai sai ya yanke jini ya fito, shine ke tambaya ya matsayin azumin sa, zai rama shi ko ba zai rama?
Ba komai, azumin ka yana nan, ba sai ka rama ba. Dan mutum ya yi aski ya cizge kurji, azumin sa bai karye ba. Na'am.
Wannan yake cewa ya halatta mutum ya yanke zumunci da gabaki ɗaya ga wanda wai suke munafuntansa kuma wanda suke ƙuntata masa da kuma cin mutuncin shi, kuma ya ce ba wani laifi ya ba, kawai hassada ce. Shi ne ke tambaya halatta ya yanke zumunci da su?
A'a, bai halatta ya yanke zumunci da su ba. Har shi zumunci yake ne. Su yanzu sun cuce ka, sun zalunce ka, kana bin su bashi a wajen Allah, Allah zai kama su. To kai kuma zumuncin da zaka yi da su ai haƙƙi ne, tunda akwai alaƙa da kai da su. Da haka kai ka sauke naukin naka nauyin. Menene gaisuwa? Menene in an yi musu ciwo ka jajanta? In alheri ya same su kai musu farin, shine zumuncin ai. Idan sun buƙaci taimako kai musu. Ai ka kai ne tunda ake maka hasada malam. Ai mai yanda ake maka hasada shine a sama ai. Yaushe kai kuma zaka dawo ƙasa? In ka yanke zumunci da su ai ka yi ƙasa. Kar ka yanke, ka nuna musu baka ma san suna yi ba. Maganin mai maka tsiya, maganin mai maka sharri, maganin duk wanda yake kulla maka wani abu, to ka nuna baka ma san yana yi ba, ka ci gaba da harkar ka kawai. To ya fi ciwo, ya fi karya shi. Allahu alam. Na'am.
Wannan take cewa mijinsu ne wai baya ba su kuɗin kitso da lalle na sallah, kuma yana da hali sosai. Sai suka tambayi yaron shagon shi, to yaron shagon nasa sai ya ɗauki kuɗin ya ba su, amma ba su faɗa wa mai gidan ba. Shi ne suke tambaya wai da su da yaron sun yi laifi ko ba su yi laifi ba.
Kuɗin To hakkin ku ne gaskiya ya kyautata muku, ya muku abin da ya kamata ya yi muku a matsayinku na matansa na aure. Gaskiya hakkinsa ne, ya kamata ya muku wannan. To amma wannan bai kai hakki ne da zaka iya ɗaukan kuɗin mutum ba da izininsa ba. Kitso da lalle ai ba cin abinci ba ne. Ka gane me nake nufi?
Na sallah.
Kitso da lalle to na sallah ne, ba damuwa. Kitso da lalle ba ci ba ne, ba sha ba ne.
Gaskiya.
Kamar wasu abunan ne, mukammilat ne, complementaries ne. Ba abu ne na dole dole wanda za a cutu da sauransu.
Dole. Za a cutu.
Abin da ya fi dacewa ya kamata yi musu. Tunda larura ce mace, a wa man yunasha'u fil hilyati wa fil khisami ghairu mubin. Mace yar kwalliya ne, dole ta yi kitso, dole ta yi lalle. To kuma shi baya bayarwa. Kuma da yawa gaskiya maza ba sa bayarwa. To kar ki sabarwa kanki ɗiban kuɗin mai gidanki akan wannan larurar. Ya zo ya kama ki kuna masa sata, ki a kori yaron shago, ke ma a kore ki. To amma da za ku yi dabara, in kun karɓi kuɗin sai kun yi kitson kun yi lallen, sai ku ce mun ta neman ka ba mu same ka ba, amma mun tura wani ya ba mu kuɗin kitso da lalle, kun ga kun fita, ku sanar da shi ko da daga baya ne. Sai dai kuma zai iya zuwa ya kafa wa yaron doka cewa kar ya sake baku. Sai ku nema ta wata hanyar kuɗin kitso da lallen ku. Za ku iya nema ta wata hanya da yawa a cikin zamantakewar ku na aure da shi, wallahu alam. Maza ku rinka ba wa mata kuɗin kitso, ku rinka ba wa mata kuɗin lalle. Abu ne mai kyau.
Na barka da sallah.
Da na barka da sallah, har albashi ma ni kamar ka san nace a rinka ba su albashi ma.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Eh, har albashi ma na ce abin da wai na gama wannan fatawar, wai mata na a gida na wai aka yanko karatun ana wai akwai wani jawabi ana mun haka. Ana mun haka wai wani malami ne ke cewa ba mata albashi. Ne ce ku yi min addu'a Allah bani kuɗi zan samu ku albashi. Ƙwarai da gaske in na samu kuɗi zan ba ku albashi. Yana da kyau wanda yake da iko ya samu dama ya sa wa matarsa albashi mai kyau, wallahi.
To Allah ya kawo.
Ya sake mata kuɗi, wannan duk ba laifi ba ne.
Masha Allah.
Amma idan bai da hali, bai da iko, ita kuma matar ta yi haƙuri. Amma fa su ko ba za su sa maka albashin ba. Duk inda mace ta samu wadata ba lallai fa kai kuma a samu albashi ba.
Gaskiya.
Yawwa, Allah ya rufa asiri. Na'am.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarsu ce ta rasu a Ramadan, ta yi sahur na ran farko, ba ta kai azumin ba, rashin lafiya ta same ta tun bi ga Ramadan, ba ta san wanda yake kanta ba kuma ba ta magana. Ranar 15 ga wata ta rasu, shine suke tambaya za a rama mata azumin ne ko ciyarwa za a mata.
Eh to, duka wanda aka yi yayi, an ciyar mata yayi, in an rama mata ma dai yayi. Amma dai an ce duk wanda ya mutu man mata alaihi siyamun sama an waliyuhu. Yadda akwai sabanin malamai akan irin wannan azumi, wasu suna cewa na bakance ne, wasu kuma suna cewa azumi ne da mutum yana raye bai samu damar yin sa ba saboda rashin lafiya. Shi ƙasar rashin lafiya baya ɗauke ma azumi gaba ɗaya. Akan ce ba za ka yi shi ba ne a lokacin an baka dama, amma za ka ciyar. Idan rashin lafiya ne da mamamme, ko ba haka ba ne ba. To gashi kuma ta mutu bata samu daman ramawa ba. Dan dai fita daga saɓani kawai su rama mata ko su ciyar. Insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya wai a sallah qiyamul laili an yi raka'a ɗaya kafin a sallama sai mutum ya zo, to shine suke tambaya za a cika raka'a ko kuma kai ma in liman yayi sallama sallama za ka yi.
Za ka cika mana. Ya mu laili raka bibbi ne. In liman yayi ɗaya saura maka ɗaya sai ka cika, sai kuma ka je ka bi shi. Na'am.
Wannan take cewa mijinta bai da abin da zai fitar da zakar fidda kai, sai ta ara mashi kuɗi ya siya. Shine suke tambaya wai zakkar ta yi?
To ita dai zakar fidda kai ba inda aka ce ka je ka ci bashi ka biya. Ai shi yana cikin ma wanda za a ba zakar fidda kan ai tunda bai da kuɗi. Ba ya ku jira makota in sun bayar ku karɓa ba. Me ya kai har da zuwa a je a ara masa kuɗi ya je yi?
Zakka ta yi dan yi, kun kyautata, amma dai nan gaba in aka wayi gari mutum bai da shi, sai mai iko, sai mai hali.
Shikenan.
Wanda bai da shi ya zaman sai jira kawai Allah ya ba da, in aka kawo masa ya karɓa ya ci, ko kuma ya karɓa shi ma ya bayar, duk ya halatta. Na'am.
Wannan take cewa tana siyar da kaji, sai wani ya zo ya zaɓi wasu a cikin kajin, sai ya musu shaida a jikinsu, ya ba da rabin kuɗi, ya ce daren sallah zai zo ya cika sauran kuɗin ya ɗauka. To ta ce kawai rannan kafin ya zo ya ɗauka sai guda biyu daga ciki suka mutu wanda ya yi wa shaidar. Shi ne take tambaya ya wannan cinikin yake a musulunci, za ta maida mashi da kuɗin ne ko kuwa kuɗin wanda suka mutum, ko kuma dai kawai ya riga ya siya.
To kaji dai ba su zama nasa ba tunda bai ɗauka ya tafi da su gida ba.
Ya biya rabin kuɗi.
Eh, kaji ba su zama nasa ba, ai abin a fili yake. Da kaji sun zama nasa, ai da ya tafi da su. Tunda bai tafi da su ba, yanzu wannan rabi da rabi ne, ya ba da rabi a ba ni sunan shi kuma bai ba da rabi ba. Irin wannan idan akwai kyakkyawan fahimta raba asara ake.
Gaskiya.
Tunda ya hana ta ta sai da su.
Ta siyar da su ya musu shaida.
Da ta sai da su da an cinye su ba su mutu ba ai. Ko ba haka ba ne? Da an cinye su ba su mutu ba. To ya hana ta ta sai da su, kuma ashe kwanan su ya ƙare. Kaga ya jawo mata asara. To ya kamata ya rage mata asara idan ta zo maida masa mai kuɗi. Tun me dalili? Saboda ai yayi hajazi.
Gaskiya.
Ya yi menene zan ce? Ya riƙe kasuwar a lokacin bata sayar wani ba. Duk da shi bai karɓa ba, su ita ba su fitar da, bata fitar da su daga hannunta ba, sannan kuma bata riƙe su gaba ɗaya a matsayin nata ba da sauransu. Da haka irin wannan zama ake a teburin fahimta da tattaunawa, sai a sulhunta, ya rage miki asara, a ke ma ki da wani abu na asara. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene maganin yawan mantuwa?
Karatun Alƙur'ani da yawan istighfari, kamar yadda malamai suke faɗa a wurare da dama, da kuma a gane meye dalilin da yasa ake yawan mantuwa. Daga cikin dalilan yawan mantuwa, duk mutumin da ya ɗora kansa larurori da yawa da matsaloli da yawa, to zai rinƙa manta abubuwa, saboda abubuwa sun taru, ƙwaƙwalwar congestion take yi, ana ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta, to sai a rinƙa mantuwa, to sai a rage wannan shagulgula. Da kuma wataƙila a damuwa, idan mutum ya sa damuwa a ransa ya shigaltu da wannan damuwar, to yakan manta da wani abin da yake mai muhimmanci ya yi shi bai yi shi ba. To amma dai a yawan karatun Ƙur'ani yana ba mutum natsuwa, da kuma istighfari shi ma yana taimakawa. Insha Allah sai ga an samu rage raguwar wannan abun. Wallahu alam. Na'am.
Wannan take cewa wai idan mutum zai fara alwala ko wankan tsarki a ban ɗaki sai ya yi bismillah, wai tana yawan manta sai ta fara.
Zai yi bismillah a zuciyarsa.
Eh, sai ta fara wai take tunawa.
Zai yi bismillah a ransa, tunda ba ambatan Allah a cikin banɗaki.
Sannan ta ce ma a mata bayani akan wankan tsarkin.
Eh, wankan tsarki yadda yake shine, da farko an shiga za a yi tsarki, a wanke janabar in akwai a jiki, a yi tsarki full tsarki, a yi ƙaramar alwala. Ƙaramar alwala ita ce yin mara ɗaiɗai. Daga nan kuma sai a ɗebi ruwa sai a wanke kai haka gaba ɗaya sau uku. In na ce kai ina nufin tun daga wuya haka, daga nan wuya har zuwa nan ƙoƙon kan gaba ɗaya a wanke sau uku. Idan mace ce sai ta tabbatar ruwa ya ratsa gashinta dole. Duk yawan gashinki sai ruwa ya ratsa shi, ko da kitso ko ba kitso, ki tabbatar dai ruwa ya ratsa ya taɓa ƙoƙon kanki. Sannan sai a raba jiki ɓangare biyu, a wanke nan dama gaba ɗaya a kai ƙasa, a wanke ɓangaren hagun gaba ɗaya a kai ƙasa. Ko kuma idan an wanke kan sau uku, to sai a ɗebi ruwa sai a watsa a jikin gaba ɗaya a kai har ƙasa, da ƙarshe a wanke ƙafafuwa. Shikenan. A wannan wankan yana tattare da alwalarsa. In an gama ba sai an sake sabuwar alwala ba, sallah kawai za a yi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ya halatta mutum ya ba wanda ba musulmi ba maƙotansa abincin sallah?
Su ma kuma za su iya ba shi na bikinsu suna yi?
Shi ya halatta ya ba su, don su ai ba su da wata dokar da ta hana su ci abincin musulmi. Ya sani na. Zaka zai iya ba su, amma su ba za su ba shi na Kirsimeti ya ci ba. Malamai sun hana cin abincin Kirsimeti, goyon bayan Kirsimeti ne. Da yawa yawan cikin maganganun dai malamai. Da haka in sun bayar, in aka karɓa a zubar da shi, ko kuma a san yadda za a yi da shi. In kuma za a iya ƙin karɓa, a ƙi karɓa. Kuma za a iya siyasa a karɓe, a san dabarar da za a yi dai a yi. Amma dai kar a ci. Wallahu alam.
Wannan take cewa mutum ne ya yi aure, wai sai cewa matar zai mata kujeru a madadin sadaki. Sai gashi bai yi ba, shine ake tambaya wai ya matsayin auren su.
Eh, aure yana nan amma ana bin sa sadaki. Kuma mata su daina yadda da wannan. Aure yana nan amma ana bin sadaki. Auren yana rataye ne. Kamar ya aure ba sadaki, amma a maida sadaki ya zama bashi. Mata kuma su daina yadda da wannan ko iyaye. Eh, za ka mata a matsayin kujeru, kawo kuɗin ayi. Kawo kuɗin ayi kujerun. Wannan arhar ta yawa ma ai, arhar da yar ta yawa. A wannan zamani na rashin aminci. An nuna muku talaucin ku ya isa. Ce a'a, ka ba mu sadakin mu, mu ma muna da abin da za mu yi. Ya ba ku kuɗin ku, ku ku je ku siya wa ƴan ku sadaki kujerun da kanku. Allahu alam, na'am.
Wannan take cewa tana son ƙarin bayani akan wai niyyar umra ga wanda suke zaune a Saudiya. Shin dole ne duk sanda mutum zai je sai ya yi wankan tsarki sannan ya yi alwala? Ko kuma idan ya yi wankan shi kawai ya yi alwala ya yi niyyar umra ya wadatar? Ya ta ji wani malami ya ce umra ba a yi mata wankan tsarki. In dai mutum na da tsarki alwala kawai zai yi.
Shi asali niyyar hajji ko aikin umra, wannan wankan da ake yi na miƙati ba dole ba ne. Idan an samu dama an yi yayi, malaman fiqh sun ce yayi. Idan ba a samu dama ba, ba a yi ba, ba komai. Haka kurin mutum zai ɗaura ihramin sai ɗauki niyya yayi. Ko wanka ko alwala, in za ka yi alwala sai in lokacin sallah ne kurin. Amma in ba lokacin sallah ba ne, in ka ƙulla niyyar a haka ba alwala ba wanka ma yayi. Wallahu alam.
Wannan take cewa tana auren mai mata, amma tunda aka yi aure bai taɓa haɗa su ba. Ita kuma tana zaune wai a family house ɗin ne, ma'ana gidan su mijin dai. To wai ko ta zo bata ce mata ko sannu ba ballantana sallama. Shine ta ce ita ma ta ɗau alƙawarin idan ta zo ko saukar da kai ba za ta yi ba, ba za ta yi mata magana ba. Shine take tambaya idan ta hakan ba ta yi laifi ba?
Laifi na farko namijin ne, wanda zai auri mata guda biyu bai zai haɗa su ba. Ba daidai ba ne ba. Inda har ma tana zuwa gidan family house ɗin, me yasa ba za ka haɗa su ba? Sai ka zo ka mutu za su haɗu in ka mutu wajen rabon gado. Kuma wannan da kan mutum da kansa ya raba kan 'ya'yansa, ka ce 'ya'yanka su yi gaba. Irin wannan ɗabi'a da wasu mazaje suke, mutum ya yi aure, ya ƙi haɗa matarsa da abokiyar zamanta, ya ƙi haɗa zumunci a tsakanin su, wannan ba daidai ba ne kuke maza wallahi. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Allahumma illa in akwai wani uzuri karɓaɓɓe wanda ya sa dole dole sai an yi haka saboda fitinar wasu matan, to wannan a iya yin haka. Amma haka ana zaman lafiya har suna iya zuwa gidan iyayenka, ba ka haɗa su su gaisa, ɗaya ba za ta gaida ɗaya ba, ba gashi ka zo ka ƙulla gaba tsakaninsu su faɗa ba. Laifin farko namijin ne, albadi azlam, na ɗaya kenan. Abu na biyu, ke ki haƙuri, in sun yi rashin hankali ke bai kamata ki rashin hankali ba. Ba komai durƙusawa da ba gajiya ba ne. Ajiya ina gajiya, lafiya ƙalau, sannu ya yara, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ai ke yar uwata ce, na ɗaga miki gaisuwa ne mu gaisa. In ta ki amsawa shikenan, kin sauke nauyi, sai ki gaya masa ki ce na gaida matarka ta ki amsawa, na sauke nauyin shari'a, da haka ya rage gare ka, in za ka daidaita tsakaninmu ka samu lada, to kuma za ka jira Allah ya ƙona ka, ka sabbaba gaba tsakaninmu, to wannan kuma shikenan, wallahu alam. Na'am.
Wannan take cewa don Allah malam ya yi musu bayani yadda ake yin sunan rawatib.
Sunan rawatib su ne sallolin da annabi ya irga su raka'a 12, cewa wanda ya kula da su Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Raka'a biyu kafin asuba, raka'atan alfajiri.
Biyu kenan.
Raka'a huɗu kafin azhar.
Shida.
Shida kenan. Raka'a biyu bayan azhar.
Takwas.
Takwas. Raka'a biyu bayan magariba.
10.
10. Raka'a biyu bayan isha'i.
12.
12. Wannan su ne sunan rawatib, su ne ake so a kula da su kullum idan an yi sallah a rinƙa yi. Allah ba mu ikon yi. Kuma annabi ya ce duk wanda yake wannan Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Allah ka gina mana kuma ka ba mu ikon kulawa.
Amin.
Na'am.
Wannan take cewa mahaifiyarta ce take nuna bambanci akan yaranta, wasu take nuna wa so, wasu kuma ta zame musu kamar yaduko. Ni dai ban san me ke nufi ba. Suna ƙoƙarin suna ƙoƙarin kyautata mata har sun fi ma wanda take so ɗin yi mata hidima.
Yaran mutanen Gombe kenan da Yola.
Abin da ya sa wai ba ta son su waɗannan ɗin tana take wulaƙanta su wai saboda suna faɗa mata gaskiya. Misali suna ce mata ta daina zuwa wajen boka, ta daina yin faɗa da mutane, ga rashin son wuridi, ga son kallon fim. Ta ce suka ce kuma ta tsufa. Amma wanda suke ba sa nuna mata kuskurenta, komai take yi daidai ne a gurinsu, to su wannan ana zaman lafiya da su. Har da kansu ma wai suke ɗaukanta su kai ta wajen boka. Shine suke so don Allah wai wanne ne ya fi daidai a cikinsu?
Masifar ta yi yawa, ga kallon fim da tsufa. Mace tsofai tsofai tana kallon fim. Ga mace tsofai tsofai tana ƙin sallah.
Ta zuwa wajen boka.
Mace tsofai tsofai ga zuwa gidan boka, duk tarkacen duniya ya haɗu kanta. Ga kuma zalunci tsakanin 'ya'yanta da rashin nuna adalci tsakaninsu. Wannan tsohuwa kar ku bari ta mutu a haka. Ku taimake ta, ku kamo hannunta, ku fitar da ita daga halaka. Saboda duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya dalilai ne na shiga wuta. Allah ya sa ta gane, Allah ya sa ta kiyaye. Su waye suke kan daidai? Waɗanda suke gaya mata daidai gaskiyan, wanda suka mai da ita kamar, suka mai da ta mai da su kamar yadikko. In an ce yadikko kamar kishiyar uwa kenan, kamar ba ita ta haife su ba. Eh, an gane? To wannan su ci gaba da gaya mata gaskiya, su ci gaba da ainihin wato a girmama ta, kuma suna gaya mata gaskiya, ko da ko ba ta ba su hakkin su, ko da tana zaluntar su, su hana ta kallon fim dan haram ne, su hana ta jin kiɗa dan haram ne, su hana ta sakaci da sallah dan haram ne, su hana ta zuwa gidan boka dan haram ne. Su sani uwarsu ta haɗa dukkan masifu da za a shiga wuta. Allah shirya da ita. Na malam.
Wannan take cewa malam Allah ya karɓi ibadunmu. Dan Allah wai sallar zaune take so a koya mata da kuma wanda ya kamata su yi ta, su waye ya kamata su yi ta.
To na farko dai sallar zaune a bani sunan shi, waye zai wanda yake da larura, wanda ba zai iya a tsaye ba, ba zai iya a kishin gida ba, shine zai a zaune. Abin ba wahala, duk wanda in ya miƙe ba zai iya tsayawa ba, ko in ya kishin gida, an gane ko? Istinad bi ghairi istinad, kamar da mai alari yayi bayani, yayi bayanin waye ne zai sallar zaune, yaushe ya halatta ya sallar zaune. Wanda bai da gabar da yake zai iya tsayawa kuma yake da larura sai ya zauna. To kuma ana yin sallar zaune ne naɗewa ake, kafafuwa ake naɗewa haka, sai a yi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari ka rubuta ka ajiye, wata rana sai mu samu lokaci, yanzu dare yayi, sai mu yi shi aikace yanda ake yin sallar zaune din complete insha Allah, a bi mu bashi insha Allah ta'ala.
Yadda ake
Almuhim dai a zaunen dai mutum zai yana yi, yana sunkuyawa, yana ɗagawa. Idan zai iya yin sujjada yana zaunen, to yana zaunen yayi sujjada, in ba zai iya ba yayi ima'i, yana mai nuni. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa shawara yake nema a wajen malam. Yana da mata ya ce aurensu bai wuce shekara ɗaya ba, amma ta matsa masa wai sai ya sake ta. Ta ce, ya ce ya sai mata mota kusan sau uku.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
A cikin shekara ɗaya?
Ƙwarai kuwa.
Ga 'yar gata. Kuma haka tana nema a sake ta.
Eh, ai bari a ƙarasa. Ya ce ya sai mata mota kusan sau uku, ta ce ba ta so. Ya ce kuɗin kowace motar da yake sai mata ta kai miliyan 20. Amma wai ita Kalar ta abokiyan zamanta take so, watan uwar gidan shi kenan ko dai ɗaya daga cikin matansa. Ya ce shi kuma ba zai sayi mata irin wannan ta uwar gidan tata ba a yanzu. Ya ce cikin ƙasa da shekara ɗaya kai ta umra da ƙasashen duniya har sau biyu da ƙasa da shekara ɗaya. Sannan ya ce mata menene matsalar, wai ita wai dole sai an sai mata mota irin ta wannan wacce suke shekara 14 da ita. Shi ne ke neman shawarar malam.
To na farko ina masa addu'a Allah saka mai da alheri.
Amin.
A ga injiniya, ku ne wani lokacin kuke cewa mata maza ba sa kula da mata, ba sa kyautata musu. Kaga dai yanzu wannan kam ai ya sauke nauyi.
Gaskiya ne wallahi.
Motar miliyan 20 sau uku. To kaga yanzu wannan ba motar take so, fitina take so.
Ƙwarai kuwa.
Fitina ne da mugun baƙin kishi kawai da ke damunta. Sannan ba sai ka yi maganar sauran jin daɗin rayuwa ba.
Ai ba magana.
Gaskiya ne. To abin da zai yi shine na farko ya samu wani malamin addini ya haɗa ta da shi, ga shi ga ita, ko ta waya ko ta zahiri, a yi mata nasiha ta ji tsoron Allah, kuma ba hakkinta ba ne. Mata ku jiya, ba wata mace da ta isa, ku yi haƙuri na amfani da wannan kalmar, saboda an auro ta amarya, ki zo ki tarar da mutum yana tare da matarsa uwar gidansa shekara barkatai, ya mata wata hidima ta duniya, ki zo ki ce wai dole sai an miki irin wannan abin da aka yi wa uwar gida. Inda a lokaci guda ɗaya ne ya zo ya sayi mota zai sai musu, to sai a ce equalizing ya yi iri ɗaya, wancan ya sai mata, wannan ya sai mata, ko kuma ya duba ainihin wato darajar motar, wannan mai daraja kaza, wannan mai daraja kaza. Amma ki zo ki tarar da mace da ita da mijinta sun yi shekaru, wataƙila ta wahala a kansa ma tun kafin ya samu kuɗin, ke sai da aka samu kuɗin ma aka neme ki, ke sai da aka samu wadata aka neme ki, ke dan wala Allah ma kuɗin kika gani kika aure shi misali, wataƙila da yana cikin talauci da uwar gidan ta aure shi, da yanzu baki aure shi ba, da wani zaki aura ba shi ba. Kuma ki zo ki ce wai dole wai dole sai ya sai miki mota irin ta uwar gidansa. Kar ka saya, shine shawara ta. Kar ka saya in kai dai cikakken namiji ne, ka ce ba za ka saya ba, sannan kuma ba za ka sake ta ba. Sai ta tafi duk gurin alƙalin da za ta tafi ya mata shari'a. Idan kuma ta matsa sai an sake ta, to akwai wata fatawar bayan wannan. Amma in dai akan wannan ne, akan son zuciya ne, akan ba daidai ba ne. Wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, su mata irin waɗannan in suka kafe, suka kafa mutum doka, suka ɗora shi ya zo ya bi, to nan gaba za su ƙirƙiro wani abu ne bayan wannan kuma su daɗa ɗora maka kuma dole sai ka yi. So za ka yi losing control, za ka yi losing husbandship ɗin, cewa kai ne miji, za ka yi losing ɗinsa. Za a wayi gari ita take juya gidan. Ka tura mata wannan saƙon da wannan fatawar da na bayar, ka kunna mata da gani, ka gaya mata wallahi ba hakkinta ba ne, ba hakkinki ba ne hajiya, ba hakkinki ba ne, ba daidai ba ne, kin zo da son zuciya. Amma fa idan abin da ka faɗa ɗin haka ne Alhaji kai kuma. Don haka kar ka sai motar, ka sai mata motar da kaga za ka iya, wadda kaga ya dace da ita. Shi daman sayan mota ba baya cikin sharaɗin aure. Ba inda aka ce wai sai ka sayo matarka mota. Ko da mota ko ba mota za ta yi zaman aure. Hawa mota ta zo ko zaman aure ta zo? Ba hawa mota ta zo ba. To wannan kenan. Abu na uku, idan ka matsu da ita, baka so ta ku rabu tun da ta matsanta, ta ce sai an sake ta, kuma kai baka so ka sake ta, shikenan ka je ka sai mata motar ka bata. Amma fa ga consequences ɗin da zaka iya tarawa nan gaba. Idan ka yadda zaka iya saryar da girmanka, ka saryar da ainihin wato ikonka a gidanka, ka dawo ka bi ta, to sai mata motar.
Shikenan, tunda dan akan zaman mota za ta yi auren. Kuma irin wannan aure yana nuna cewa duk matar da akan abun duniya za ta buɗe baki ta ce ka sallame ta, to wannan yana nuna fa ba dan Allah ta aure ka ba. Wannan yana nuna cewa tana da son abun duniya ne. To kuma ka sani cewa ba za ka taɓa gamsar da mace mai irin wannan ɗabi'ar ba. In da ka ta haɗa mata duniya, sai duniyar da ta zaɓa. Wai ka kai ta ƙasar waje, ka kai ta umra, in gidan sarauniyar Ingila za ka kai ta, in dai baka mata abin da take so ba, to ba za ta ɗauke ka da daraja ba, ɗauke ka da kima ba, kuma za ta ce sai ta kashe auren. Kuma galiban irin wannan auren daman Allah ya sauƙi, in ba su abokai ne kake son ta ba, ita ce take son ka ba. Dan duk matar da ita take son ka, ai ba za ta yi maka wannan hukuncin ba. To amma dai ba zan kashe ma aure ba, kuma ba zan cire maka hope akan matarka ba. Amma ni dai shawara ta ta farko, kamar da ka nemi shawara, dan Allah kar ka sai motar nan. Ka sai mata motar da ta dace da ita, shine kai mata. Kuma sayan mota a cikin aure kyautatawa ne, ba dole ba ne. Ka sai mata motar da ta dace da ita ka bata. In tana so alhamdulillah ta, in bata so, in ka ga ƙura yayi yawa ka ɗauke ta kai ta kasuwa ka sai da ita. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ka ga fatawar ta maka nauyi ko shawarar ta maka nauyi, to ka ji dai abin da na gaya maka, sai ka sauka daga matsayinka da dai ka je ka ba uwar gida haƙuri, ka ce hajiya zan sayo wa amarya ta irin motar ki. Dan shi ma wani sabon rikici ne. Sai ka je ka sai mata, ka je ka ɗauki wulaƙancin da zaka ɗauka, kuma tunda ka fi santa akan wato ba ni sunan shi, ka tsare darajarka da kimarka. Allah ya ganar da mu. Irin waɗannan mata Allah shirya da su. Kuma ina tunatar da ke baiwar Allah faɗin annabi cewa ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin. Duk matar da ta tambayi mijinta ya sake ta ba tare da wani ba'asi ba, ba tare da wani dalili ba, to wallahi ba za ta ji kamshin aljanna ba. Fa inna rihaha la tujadu min masirati 500 am. Ana jin kanshin aljanna ne tafiyar shekara 500. Dan wannan wallahi neman sakin nan da ta yi, inda a bisa fatawar da ya bayar ne, ina daɗa maimaitawa, in abin da ya gaya mana ne, wannan ba ba'as ɗin da ya cancanta a kashe aure ba ne. Babu dalilin da za ta ce za ta kashe aurenta akan wannan abu. Da haka kin nemi ki kashe aure babu dalili, tsabar son duniya ne kawai. Allah shiryar da ita, Allah shiryar da mata irin waɗannan. Kuma malam dama ana faɗa mata suna da samun wuri. Allah ya sani muna kula da hakkinsu, muna cewa a kyautata musu, amma wasu su ba su da kirki wallahi. Suna da in mace ta samu wuri malam ta rinka nika namiji, wallahi ko fulawa ya fi ka tsaki. Wallahi wallahi tallahi ka ciki. Suna da wahalan sha'ani. Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Allah ya ba mu mata masu tausayin mu, mata masu jin kai. Allah shirye mana da 'ya'yanmu da zuriyar mu.
Amin.
Eh, a nan za mu dakata insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Mutane muna muku barka da sallah, kuma mun dawo da wuri ne saboda na san ana samun hutun aikin hajji.
Eh, gaskiya.
An yi hutun azumi dogo mai tsawo wajen wata 2, dan kafin azumi ma ina jin mun tafi hutu.
Eh, dab da azumin da ya bai fi sati 2 ba ko ɗaya.
To yawwa, to ka gani. To ga kuma wannan wataƙila ana cikin yi zaka ji an ce an zo aikin hajji. Babbar sallah ta zo an daɗa tsaye da karatu, shi yasa muka so mu rage. Yanzu injiniya yake nuna mu muna da fatawowi a ƙasa sun fi 2,000. Fatawa a ƙasa wanda mutane suke so amsa musu sun fi guda 2,000. Duk an turo kowa bulu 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 ko girin girin yana jira a buɗe amsa masa. Ku yi haƙuri insha Allah za mu yi ta tsinta a hankali hankali muna ta rage muku. Fatan mu Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke faɗa, kuma mu ya ba mu ikon gaya muku daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gare ka.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Muna godiya ga wanda suka ɗau wannan shiri kai tsaye, akwai Lukman Bello Nawaila, akwai Aminu Ibrahim Giyaɗe da Ahmad Ibrahim Gidado. Muna godiya ga wanda yake tace mana wannan tambayoyi ya ƙara editan ɗinsu, Malam Abdullahi Sakatare, da kuma Malama Hafsat ita ma da take ɗauko tambayoyi daga group ɗin fatawoyi tana turowa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam, akwai wanda ta turo ita ma addu'a, tana cikin wani hali.
Ta ce specifically dan Allah malam ya sa ta addu'a. Sai malam ya rufe mana da addu'a kawai.
To, duk wanda suka turo da a yi musu addu'a, da wanda muka iya karanta da wanda ba mu iya karantawa ba, da ni kaina da nake ƙoƙarin karambani wajen amsa wannan tambayoyi, da dukkan waɗanda suke sauraron mu, da kai kanka da kake karanta tambayoyin duka, Allah biya mana buƙatunmu. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka yaye mana damuwoyinmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka samu cika da imani. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya mana ni'imar zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya yaye mana baƙin ciki, ya yaye mana damuwa, ya raba mu da talauci. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari masu tsoron sa, masu tausayin mu, masu jin ƙai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.